Rayuwata, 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 rayuwata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Ni ne naku Nasiru Rabiu, kamar yadda aka saba a cikin shirin Rayuwata. A wannan sati, ko kuma in ce wannan lokaci, muna yawan bibiyar irin comment ɗin da kuke yi. Mutane na cewa ba ma kawo masu wato kamar matasa zaburarru masu sana'ar hannu. So kusan mukan bibiyi shafuka na sada zumunta lokaci zuwa lokaci. Muna duba irin mutane da suke ƙoƙari. Shi yasa kullum muke gaya wa mutane, idan kana da social media platform, ka yi ƙoƙari ka riƙa saka abubuwa masu muhimmanci, especially irin business ɗin da kake yi. Haka zai iya jawo maka nasarori ta fannoni da dama. So hakan yana ba mu damar da muke iya gayyatar mutum cikin wannan shiri namu mai albarka, inda za mu ba shi dama ya faɗi nasarorinsa da ƙalubale, ko mu ba shi dama ya tallata abin da yake yi. A sanadiyar haka mutane da dama sun gamu da mutane da dama, domin muna da mutanen da suke kallon wannan shirin suna ilimantuwa, suna faɗakatuwa, sannan kuma suna patronizing ɗin business ɗin waɗanda muke kawowa, saboda suna jin irin gwagwarmaya da riƙon amana da suke riƙewa. So wannan sati na kawo muku wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya wanda yake tashi daga Najeriya ya tafi ƙasashe duk akan sana'arsa, kuma ya fara da kaɗan har Allah ya kai shi matsayin da yake kai. Muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Ina muku fatan alkhairi da fatan ci gaba a cikin wannan al'amari da aka sa a gaba.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba, duk sanda na kawo muku bako nakan ba shi dama in ce ya fara ba da tarihin rayuwarsa. To amma a wannan karan zan fara mai wata tambaya, sannan daga baya in tambaye shi me tarihin rayuwarsa. A menene abin da kake yi yanzu? Wani irin kasuwanci kake yi?
To alhamdulillah, alhamdulillah, a kasuwancinmu construction ne na gidaje, ofisoshi da makarantu. An fi sanin mu da mun fi shura akan abin da ya shafi harkar finishing. Duk wanda ya riga ya gama gini, za mu zo mu ƙarasa mai duk wani nau'i na finishing. So cikin ikon Allah yanzu tun daga ƙarƙashin ƙasa mukan gina wa mutum gida hawa biyu, uku, duk abin da yake so, kuma in Allah da zai same shi yanda yake so.
Masha Allah.
Wannan shine cikakkiyar sana'ar mu, ita ce wacce muka fi ƙwarewa, harkar gine-gine na zamani da ƙayata gidaje da office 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 da makarantu. Wannan shine babban abin da muka fi ƙwarewa a kai.
Masha Allah. To masu kallon mu, abin da yasa na zaɓin masa wannan tambayar shine dan ya zama na tambayoyin mu sun tafi ka'in da na'in cikin ka'ida da kuma yadda za ku ji daɗin wannan shirin, sannan kuma ku faɗan, sannan kuma ku ilmantu da irin haƙuri da jajircewa da yi. Gashi dai kuna kallon sa, matashi ne, kowa ya gan shi ya san cewa bai sha wahalar duniya ba. Har yanzu akwai sauran gwagwarmaya, ko kuma in ce akwai sauran lokaci idan Allah ya ara maka rana wanda za a mori duniya in an yi ta da kyau. So menene tarihin rayuwarka?
To, ni sunana Salihu Ismail Sani Kafinga. An haife ni a unguwar Sheka. Na taso a nan, na yi karatu a nan unguwar Sheka. Sannan na zauna a unguwar Jakara, wacce take unguwar iyaye da kakanni. Kasancewar mahaifina 'yan Jakara ne, a nan kafin ga nan muka rayu, sannan mun rayu a nan unguwar Sheka. To alhamdulillah, mun yi karatu kala-kala, mun yi islamiyya, a karatun Islamic, mun yi karatuka na zamani tun daga kama kan nursery, primary, secondary. Na yi diploma kala biyu. Da na fara diploma ta akan abin da ya shafi yare. Na karanta English education a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, wanda daga baya kuma na zo, ka san yanzu kana so da abin da za ka kaɗan yi karatu domin ka ƙara samun wayewar kai, ko da a ce ba wai sai kai aikin gwamnati ba. So alhamdulillah mun yi karatu har muka zo muka tsinci kanmu, kuma na zo kuma ne Kano State Polytechnic. Nan ma ne shekara 2 ta na gama, har muka zo muka tsinci kanmu kuma a cikin wannan gwagwarmaya ta da dama tun muna karatu mun taso mun tsinci kanmu a ciki. So wannan shine abin da ya shafi ɓangaren karatu. Ɓarin sana'o'i kuma, alhamdulillah, mu dama iyayenmu 'yan bakin kasuwa ne. Yadda ka san ɗan bakin kasuwa, duk karatu sai an haɗa da sana'a. To alhamdulillah, tun tasowa ma, dan ni zan ce maka tun daga primary 6 na fara neman kuɗi, tun irin sana'a da ya danganci irin tallar rake, Da za ka siyo ka kankare ka ɗauka. Na koma tallan giginya, in lokacin ta ya zo zan kayi giginya in yanka in siyar. Har ne ƙarfi a cikin giginya kai nakan iya bada jari, nakan iya bada sari kai. Idan lokacin giginya ya wuce, da mukan sai da ƙwallo, aka zo muka karɓi shawara kuma sai mu zo mu shuka. In mun cire giginya kuma in mun gama da giginya mu shuka ƙwallo kuma mu ɗebi muruci. Muna dafa naman mu siyar, mukan sayar da ɗanye. Muna nan faɗi tashi dai. Wannan duk sana'a ce ta jarraba. Sai na zo na tsinci kaina a halin ɗinki. Na koma harkar ɗinki, ina da mai gidana yana ɗinki a gurin shi har zuwa wani lokaci kuma. To akwai shago irin na gida tun lokacin da ake sai da irin kaset na kallo, plate CD. Tun kaset ma kafin a zo plate CD. Farkon shigowar lokacin an fara amfani da plate CD, akwai kaset da littattafai da 'yan abubuwa da ake sayarwa. Kasancewar shago na gida ana buƙatar wanda zai zauna ne, kuma yana secondary school, hakan ya sa na bar ɗinki, tunda wannan ba sana'ar mu bace, wannan kuma kamar shago ne na faɗa ma na gida. Na dawo nan shagon nan nake zaune, ina renting ɗin wannan plate ɗin. So muna buga waya, lokacin ana buga waya ta kuɗi. Idan za ka yi waya ka zo ka kira duk minti ɗaya ga kuɗin da ake biya. Za a kira ma waya duk garin da aka gira. Lokacin kuma mukan harkar akwai lokacin babu harkar bankuna sosai, sai dai wanda matarsa kamar mutumin da ke wani gari yana neman kuɗi, harkar cirani Legas ina ne, za a turo kati shi ma taka siyar lokacin, sannan su kawo masu communication, mu mu siya mu karye mu ba da kuɗi a je a yi cefane. To Allah da ikonsa muna cikin wannan, tunda harkar ta shafi buga waya, sai zama na ɗan san wani abu a harkar waya. Waya ta shigo, duk wanda ya zo ya ɗan shiga wani abu ya shige mai duhu, zai kawo wani gyara min, wani fito min nan na shiga. Cikin ikon Allah wannan shi ya bani dama, ban aune ba kuma sai na tsinci kaina a cikin harkar waya, wanda lokacin ana cewa harkar jagwal tun ana tsohuwar post office can muke tafiya. A ba mu da guri, za mu je a keke, a tsaye mu siya, a tsaye mu siyar. Ana nan Allah ya kawo dama lokacin da aka ƙirƙiri farm center ta nan, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya taso mutane da shi. To akwai mai gidana da muka fi saba a can, sai ya samu gurbi. Sai na haƙura da shagon nan. Yau da gobe sai na tsinci kaina a rayuwar farm center nan. Muna zuwa can, shi gyaran waya yake, ni kuma ina jagwal. Da rana za ka tafi da 'yan wayoyinka da ka samu a gyaggyara su da na mutanen unguwa da ka karɓa. Shi kuma idan an gyaggyara su da yamma za ka kwaso ka dawo da su. Da safen ka tashi daga makaranta za ka wuce. Dan lokacin da uniform ɗina ma riga biyu nake sakawa kawai. Rigar uniform ɗina na sa ta a jaka ne, da wandon makaranta nake rayuwa kawai. Sai rigar da na sa in yamma ta yan ta rufe kasuwa, in hau keke na da gida. Ana nan hakan sai ban dama, sai na zo a unguwanmu, ni ma sai na kafa tireda, ni ma sai na fara sai da kayan waya, phone case irin su charger, earpiece da su direct charger. Ni ba ma na ganin ta yanzu ko tana nan, wacce ake sa batir ake makalawa. Muka zo muka sa janareto ƙarami tega muna caji. To ganin cewa dama can na yi harkar plate CD, na yi jira na santa kawai yau da gobe, to kaga sana'a ta ce ta baya. Sai na ɗauko ni ma sai na ƙara. Ina nan zan sai da plate CD, zan ba da renting, zan kawo littattafai irin na yaƙe-yaƙe da na soyayya da 'yan makaranta suke karantawa. To muna ta murzawa a nan dai ana ta damawa. To sai muke ganin me za mu ƙara a gurin wanda zai ba mu dama. Ni ma sai na samo mai gyara, saboda sai na buƙaci ba sai na daina zuwa farm center ba. Zai zo shi ma da dare a nan mu yi gyaran, muna sai da wayar da a nan za mu yi maka gyara. To sai na fara da harkar irin fetur. Sai na kalli lokacin arial, duk wanda zai je so fetur ta da inji, to tafiya ake mai tsayi, tunda unguwa ce sai an fita titi, kuma titi da gurin da nisa. Kawai ban sai na fara kawo fetur, wanda harkar fetur a gurin nan ta ja min ƙalubale da yawa. Dan akwai yara abokaina da muke rayuwa lokacin, iyayensu ma har sun hana wasu zuwa, saboda kamar ana ganin harkar fetur za ta iya kawo harka ce da kamar lokacin za a ce 'yan iska suke yin ta ko masu irin shaye-shaye da makamantansu. Amma mu har ga Allah mun ɗauke ta sana'a, ita muka sa gaba. Dan ba zan iya irga ma sau nawa na kwana gidan mai ban ana wahalan mai, saboda lokacin ya zama al'ada. In dai an ce za a shiga January, to duk Disamban duniya sai an yi wahalar mai. Ba zan iya irga ma kwana nawa ba da ne a gidan mai don samo mai. Har na zo ne iyayen gidan da duk layin da ake mu za mu wuce shi kawai za su ba mu, sai dai farashi ne na Gidan manyan kasuwa da za a sayar mana. To ina nan muna ta murzawa dai. To sai kuma na daɗa samo business duk da na ƙara a gurin a yan trader dai, sai na kawo harkar kwai. Saboda haka in baka manta ba, a cikin shago na faɗa ma ana sai da plate na kallo, ana renting plate, ana sai da kwabobin waya, ana cajin waya, ana sai da wayar ita kanta, sannan ana gyaran waya, sannan ga fetur a waje, ga kwai.
Kayan caji, eh.
Saboda haka za mu dafa mu ajiye a gurin, za mu sai da ɗanye crate crate. To gaskiya babban abin da ya kawo lokacin business nan watsu sanda Allah ya kawo silarsa, sai na fara harkar kwannan, sai ya fara girma. Sai zamana za a kawo kwai irin ranar Laraba daga gidan gona tiga, mu kuma za mu ɗauka Alhamis mu siyar. Ina da keke, zan ɗaura crate 10, 7, 8, zan dinga zagaya gurin masu shayi na dinga ba su. Idan sati ya yi, mu kuma sai mu zo kamar mun ba da ranar Alhamis, kamar Allah ya kama ranar Litinin, za mu zo mu biyo Litinin, Talata mu karɓi kuɗi, saboda ranar Laraba za a kawo wani a tafi da kuɗi gidan gona. To wannan gaskiya ya ban dama lokacin na ɗan samu kuɗi, amma shine abin da ya karya business ɗina. Saboda duk business ɗin da aka ce za a yi shi da bashi, musamman mu a nan ƙasar Hausa, to zai mutu. Sai ya zamana kowa yana son kwan naka da kuma kuɗin ya haɗu, in ka zo ma sai ka tarar da kwai akan tebur, sai a ce ai tun da ka kawo bai ƙare ba, an sai da naka an so wani, kai kuma ba shaida kamar da zaka gane ba. Ba naka a nakan ne, ba shi ba ne ba. To gaskiya wannan ya ban matsala harkar bashin kwannan, saboda za ka zo ka ba mutum ya sayar kuma ba zai iya dama da kuɗin ka ba. Wanda na tsinci kaina dole ina gani yau da gobe sanadiyar kwan sai da na rasa shagon da duk jarin da ake yi, saboda mu ma ba mu ake ba jarin mu ba ne. Dole haka na tattara na zo lokacin na koma harkar POP ina yi, na tafi Gombe da na fara iya kuma na dawo lokacin bai gama zama ko ina ba. So in an gina gidaje 100 a Kano, guda biyar kawai ake iya POP. Ni a shashin gwamma ban san wani mai yi ba, sai ɗaya da ake ban labari can ƙasa. Saboda haka ne ta bibiya na samu wanda zai dinga ɗauka na, na samu wani, shi kuma ba zai ɗauki mai zuwa makaranta ba. Ni kuma lokacin na fara diploma. Saboda haka yana buƙata a sana'a ce ta hannu, wanda wannan abin har gobe ya nemi ciwo kuma ya yi tasiri a kaina wajen ba da damar duk wanda yake ƙasa na ya je ya karatu, wanda ma bai nuna yana so ba, ni nake ba shi shawara ya je, saboda mu karatu ya hana mana damar sana'ar hannu a lokacin. Dole yana ji yana gani na koma sana'a kurkura, ita ce ko dare ko da rana ba ruwanka, an yi karatu ka dawo ƙarfe nawa ka dawo za ka yi. A lokacin alhamdulillah ita ce sana'ar mahaifina, saboda mun taso gidanmu da damar rayuwa. Yau da gobe ba abin da Allah baya iya yi, mu muna tasowa Allah yana karɓa arzikin. To saboda haka mahaifina yana da motar iya tukawa, kusan muna da kusan guda biyu. Na zo na fara bin sa, yana ɗaukan masa mu je kasuwar 'yan kaba da safe, ba irin ruwa ba irin iska ba wani sanyi da yake hana mu fita da asuba. Ba wani dalili da yake sa mu koma ɗakin kai sallah asuba, sai dai idan akwai abin da ka manta baka ɗauko ba. A haka ana murzawa har Allah ya kai da ya sa na iya idona ya fara buɗewa sosai a kai.
Akan
harkar kurkura. A ai duk damar da na samu ta rayuwa, a idan ka ce sana'a ma da aka fi sani na a baya ita ce. Saboda haka har na kai facis da ake badawa, za a zo a baka mota ka zo ka biya a hankali ta zama naka. Ni ma na samu dai, ta yana tunanin ma mahaifina bare bari ba, wani mutumi da muke tare kusan sau uku ya nemi magana. A ƙarshe dan jin sa mahaifina a na nemi cewa yana so da Allah ya bani dama ni ma na karɓa domin na mallaka da tawa. Ya ce ba damuwa. Na karɓa na fara, ta haɗa mu da mutane harkar kurkura da yawa, saboda tun lokacin babu wadatar ta da yawa. Saboda lokacin a irin wajen gari irin business mun zauna a gandun albasa tun 2011 zuwa 12. Lokacin in dai kana so ka ga mota sai ka tafi irin a 'yan mota su ƙofa Wambai, Kantin Kwari, da gurin da ake sai da kaya a wajen gari babu ita da yawa. Dan na zo na zauna a gandun albasa lokacin ba tafi guda biyu zuwa uku ba, na zama na uku ko na huɗu. Na zo na huɗu, wata ta tafi ta lalace, na zama ba ni ne na uku, wanda na shafa kusan shekara 4 a gurin. Har aka zo mu muka kafa ƙungiya ta direbobin kurkura na gurin, wanda ni ne oditanta na farko.
Mai bincike an ce to ni ne yaro kuma ni ne karatu. Kuma wannan ofis ne da ya shafi karatu. Lokacin mun yi ta gwagwarmaya local government ne har zuwa ofishin deputy gwamna domin mu tabbatar da wannan ƙungiyar, har Allah ya kawo lokacin da aka ƙirƙiri babbar ƙungiya ma ta kurkura a Kano, muka zama mu ma muna wani sashi. To alhamdulillah, harkar kurkura ta haɗa mu da mutane da yawa. Kamar yadda na faɗa maka, POP na yi shi, hakan ya sa na haƙura. Yana ƙoƙarin gama makaranta sai zama na fara samun dama ta kaina. Saboda haka aikin da na iya ne, in na samu lokaci zan je, in na samu lokaci ba zan je ba. Sai in tafi aikin motata. Har na zo sai in samu aikin sai na bayar. Sai zama ina ɗan ciki saboda harkar makaranta. Saboda haka aiki da yana wani zan bayar kuma a yi. A haka har Allah ya kasan da na gama makaranta. Lokacin da na gama diploma ta ta farko a legal, sai na zo sai na harkar kurkuren nan. Da na gama kuma sai na zo na shiga harkar painting and decoration ɗin nan da nake. Ina POP, saboda haka za a bani screening, zan kira abokan aiki na na bayar. Har ni ma na fara haka na koya ni nawa mai gidan. Ni na iya POP, shi kuma ya iya Screening.
Screening.
Sai muka yi maja. Saboda haka sai ya zama na ma screening din ma ya fara POP tafiya. Saboda shi POP ba kowa ke yi ba. Amma ko baka yi screening ba, dole za ka yi fenti a gida. To wannan shine kusan tsanin da ya biyo na har na zo kan harkar fenti. Muka zo muna yi tun ina ni kaɗai, muna tare da mai gidana. Akwai abokansa da masu gidansa da kai bashi aiki. Kullum na zauna ne tunani a babban abin da yasa na ba riƙe kurkura ba, na ɗauke ta sana'a. Don lokacin da yana tuka mota, kai idan ka zo an ce maka waye mai motar nan, ni za ka tambaya, saboda na riƙe ta sana'a kuma ina yin ta da gaske. Wanda duk kafin ta akwai sana'o'i.
Akan samu wasu in sun ba da, tunda kayi magana akan wannan, kamar za ka ga ɗaiɗaikun mutane ne ke siya su bayar da sunan a yi musu business. So wani lokacin akan ɗan samu wani za ka ga sai ya kashe mota ko wani abu makamancin haka. Na ji ka ce ka riƙe ta sana'a, kai baka samu wannan matsalar da mai motar ba?
Ai ni lokacin mai motar ta ma ina jin kusan motocinsa guda uku ko huɗu duk ni ne garantansu. Saboda yanda ya ji daɗin hurɗa da nawa da ni, yanda na kula masa da dukiyarsa har na mallaka. Saboda haka ni ne mutum na farko da zan kai ka ya baka mota fiye da kowa.
Masha Allah.
Duk kuma halinka, in dai ni na yarda da kai, tabbas zai baka mota.
Masha Allah.
Wanda duka a baya bayan sarka giginyan nan duk akwai sana'o'i da yawa. Bayan sarkar tiredojin nan da na gwada harkar mota, ina nan ina yi, sai na fara harkar kaman kamashu. Zan samu kayan da ya fi ƙarfin motata, sai na kira babbata kanta ne tuwai har tirela, mu je a loda, na samu kaso na. Baƙi suna sani na yau da gobe, na koma kamar harkar baƙi haka. In baƙi sun zo, lokacin ana wata wahalar leda, za ka je kamfani ka sayo mutum kaya, ko ya zo ko bai zo ba, ka tura mai garinsu.
Masha Allah.
Irin su mutanenmu na Maiduguri, kafin a zuwa shiga rigimar Boko Haram, za mu zo mu sai musu kaya, za mu tura musu duka. Haka dai ana yi harkar su Jega, yankin Kebbi duk. To da muka zo kuma na tsinci kaina a harkar POP ɗin nan, na tsinci kaina a harkar screening, har na zo tun ina yi ni kaɗai. Na zauna da mai gida na ce to ina ba shi shawara, me zai hana mu zamanantar da harkar nan? Saboda ni tun lokacin abin da na kalla harkar fenti, idan an ce ita kaɗai Allah ya ban sana'a, ni ina ganin ta ishe na hanna mutu.
Masha Allah.
Saboda ina ganin ina da dabaru da hanyoyi da zan iya bi na gyara ta domin na ci gajiyar ta, wasu su biyo bayana. Na same shi, ce to in fara samun shi, na fara masa magana mu samu a buɗe ofis, bai dai ban goyon baya ba. Na samu wani a cikin abokansa, nuna mai kaji kaji abin da nake so. Ya ce to zai same shi mu zauna mu yi magana. Aka zauna aka yi magana dai, duk bai ba da wannan damar ba. Kawai ina aiki yau da gobe, sai na samu na je na kamo shago a titin Ɗan Kura. Na kama shago, mai gidana shine mutum na farko da na fara kira. Muka je, ce to ga shago na kama, me za a zuba, me za a siyar? Na ce ba komai, kawai dai wannan gurin duk ran da ba mu da aiki sai mu zo mu zauna mu sha shayi mu yi hira. Duk wanda za mu yi wa aiki ma, ko zuwa muka zo wucewa ma ga ana aiki gini, za mu iya tsaya mu nemi fenti ko screening ko POP.
In ya tambaya ina ne gurin ku, za ku
Muna da ofis, zai zo inda muke, tunda sana'a ta zama ba ra'ayi da kai ba in ba a san inda za a ganka ba.
Ce to Allah ya bada sa'a. Haka dai zan je in zauna a abin da ake biya lokacin bai fi aikin yini 1,500 ba. Haka na kai yaro tun ana rufewa har na buɗe yaro, in na samu 1,500 ko 2,000 kullum, zan cire 500 na ba wanda zai zauna a gurin. Ka san babu abin da ake siyarwa. Ranar buɗe shagon, wallpaper arowa muka yi. Har gobe bana tunawa, da ƙyar kai har gurin an cika, masu abokan da aka gayyata za a buɗe, abokan sana'a sun zo. Wallahi al'azimu ina inda ni kuma ana jira na, ina inda za a ban aron wallpaper Katan uku na saka ta saboda za mu yi hotuna kawai a ganta a hotuna abin da za a sa.
Kaɗan nuna.
Kai har wasu sun zo masu murna ma sun tafi ba a ban ba, sai na samu kuma ina siyan kaya a gurin, sai na samu garanto wanda zai tsaya mun. Akwai wani sai ya yi waya ana ta kira bai daga ba, sai ya ce a bani, kuma an san zan da ita. Wanda alhamdulillah yanzu ina da shago na wallpaper, wanda wallpaper daga guda ɗaya zuwa guda 1000 zan siyar ma ba sai na je gurin ba.
Masha Allah.
Daga guda ɗayan kana so zuwa guda 1000 ina iya siyo ta in sai da ita.
Masha Allah.
Tun a baya ma kawo yanzu. To wannan shine irin yanayin yadda ake wahala na kasuwa, saboda ni ina gana akwai wani abu guda ɗaya.
Masha Allah.
Duk sanda Allah ya ka ɗan talaka, ka tashi a talaka, ka fi kowa damar yin kuɗi, ka fi kowa mallakar dama. Lokacin kake da damar da aka tsaya, ba wani abu da zai sangarta ka a gida, ba a kai ka makaranta, ba ku da school bus a gidanku, ka gane ai? Ba ku da wani lokaci da za a kai ku gurin wasanni, ba a fita da ku ƙasashen waje, wani gidan tarihi ma, museum ma ba a zuwa da ku. Eh mana, to ai daga in ka da firamare sai sana'a ka sa a gaba, to kuma me zai sa ka zama shashasha? So a haka sai muka zo muka buɗe shagon nan.
So kai kana ganin duk wanda yake dan talaka ko ya tashi a gidan da babu, kana ga kamar ya fi dan gidan mai kuɗi chance na ya zama wani mutum a rayuwa?
A ya fi shi dama mana. To ai baka sani ba.
Na'am.
Wanda yake da abu ai ya fi kowa iya yin kyautarsa. Shi fa duk wanda kaga ya samu kuɗi bai ma iya kyautar da yawa. In ka bibiya za ga ya ɗana talauci, saboda duk yanda za ka bayar ba ƙaramin taimako Allah zai maka ba. Ka ji kana iya ɗauka ka bayar, baka tana ƙare wasu. Wanda ko ya taso ya gani akwai da su yake wasa. In ma yana kuka, in an yana wasa zuwa ƙwace sa kuka damai da su aiki. Kaga tuntuni da su yake wasa. Saboda haka baya ganin sa a matsayin wani abu da su iya tayar mai da hankali, ko gaba ma zai iya neman su ya rasa. Sai ya tsinci kansa a lokacin da babu su, sannan zai iya gane ana rasa su. Ina nan ina baka tarihi a taƙaice. Muna nan muna nan sai na ce to me zan yi dabara kafin a kai ga zuwa yayi ni? Sai na ce to bari ni ma na fara nemo wasu.
To abin da ban gane ba anan, shi mai gidan naka bayan ka kama shagon kana biya, daga baya shi ma ya da shagon ya zauna ko kuma Tunda na ji kayi maganar yaye ka.
Sosai ma kuwa.
Har ka kama shago ba maka freedom ba kenan.
To ai, kafin a fahimci Kafin ma a kai wani, har na kama shago, amma kuma ai ban ƙwace ba. Saboda ban nuna yana da dama ba. Ko da na kawo shi na ce to zaɓo wa, to da na kawo shi muna zaune muna zaune sai na ce to ya zaɓo wa tafiyar suna. Wane suna yake gani ya dace a sa? Lokacin sai muka zauna, ya ce in duba, sai ce to ni Allah shaida ba abin da ke raina sama da matasa. A gudu tare a tsira tare. Sai in ce mu sa wa kamfanin matasa. Sai in ce to, sai muka sa mai suna Use Painters and POP Deku. Muka buga kati, muna bi guri guri, side side, muna neman aiki.
Kuna neman aiki tare da shi?
A babu shi.
Ok, amma dai kuna under shi.
Ai muna under shi, shine shugaba, duk abin da za a yana ƙarƙashin sa. Har muka zo a hakan na fara ɗaukan yaro ɗaya biyu yana bin mu da shi mu tafi aiki. Na sha wahala ta koyan aiki, saboda mai gidana sai zama lokacin ba ma irin serious bane a harkar waya. Wayar da zaka ɗaga ka kira shi, in ya aje wayarsa ya gama da ita. In fa ina so in tafi aiki, wallahi tallahi da asuba nake bin shi. Da wuri zan je ƙofar gidan in zauna ya fito, saboda ya tafi da ni aiki. Alhamdulillah, a gurguje kamar yadda na maka bayani, saboda lokaci za mu takaita. Alhamdulillah, lokacin da mun yi nasara an buɗe ofis, tun muna zaune daga ni sai shi, nake baka bayani a taƙaice, har na fara jan yara da abokai waɗanda nake ganin ya kamata su fara shigowa cikin damar mu cikin tafiya su koyi aiki.
Wanda wannan hanya ce ta farko da ta fara samun mani da yara na aiki, tun daga mutum ɗaya, biyu, makusanta da abokai, har ta kai ta kawo ai zamana an tsaya da kafa. Wanda alhamdulillah yanzu haka muna da ofis babba wanda yake kan Zoo Road, kuma in ka kalla yanzu muna da ma'aikata akalla ba a ƙasar ba a Kafin Home Deco, kama daga kan tun da kan wanda foundation da ciko suke yi, wanda za su gini, kafintoci na sama, kafintoci na ƙasa, har zuwa kan architect da muka ba guri a office wanda za ka zo ka kawo zane su maka, a masu gini da wayanda suke zuwa site supervisor, wato injiniyoyi da muke da su, da kuma duk ma'aikata ma da ma'aikata sama da kimanin mutum 100 zuwa da 20 a Kafin Home Deco.
Masha Allah.
Kuma har yanzu abin da zan faɗa ma a taƙaice, ina tare da mai gidana, ina alfahari da shi kuma yana alfahari da ni.
Alhamdulillah.
Muna wa juna fatan alkhairi kuma muna aiki tare har gobe, muna kasancewa inuwar aiki tare.
Masha Allah.
Asali ma wasu ayyukan shi ke jagorantar sa, shi ke zama shugaban aiki abin da ya shafi harkar finishing na kammala gidaje, kuma yana alfahari in ya zama a kai saboda ana samun ci gaba 100%.
Ka san ka yi magana a baya lokacin da kuka buɗe shago ko kuma in ce ofis, a wannan lokacin mai gidanku ne ya canja masa suna. So sai muka kuma yanzu kana amfani da Kafinga Home Deco. Yaya aka yi ka ƙirƙiri wannan sunan, kuma zuwa yanzu wancan sunan yana amfani a matsayin naku ko biyu, sannan kuma wannan a matsayin naku, ko kuma ya abin yake?
To, a taƙaice ai kamar yadda na maka bayani, na fara ɗebo wa'yansu sun zo ma'aikata makusanta muna aiki da su. To lokacin da na kai matakin freedom, aka sallame na tsaya da kafata, lokacin ka gani ma yana da buƙatar nawa kamfanin. Saboda haka sai na duba ne ta tunani wane suna ya kamata in sa. Tunda wancan use POP, use painters and POP Deco kusan ya ɗaure bai ɗaure ba, tunda namu ne. Yanzu kuma ina buƙatar tsayawa da nawa kafar. Saboda haka sai na waiwaye, sai na kalli wani suna ya kamata in sa, sai na tunani to ga Kafin Home Deco kamar yadda na faɗa ma, a kusan family name ne Kafin ga, kuma suna ne na mahaifa, unguwar mahaifa iyaye ce. Saboda haka sai na amfani da wannan sunan, kuma a makaranta ma dama da an sani da Kafin ga tun firamare. Sai na saka sunan kamfani na Kafin ga Home Deco.
Masha Allah.
Wanda shine har yanzu muke kai muke ta gwagwarmaya a kansa.
To, ka san aikin hannu akwai wasu ƙalubale da mutane ke fama da shi. Akwai wanda ya turo min tambaya akan irin matsalar da yaran shago suke sha. Irin kama a ce yaro yana tare da mai gidansa, zan baka misali da kamar a ce irin 'yan kasuwar Singa, kasuwar Kwari, kasuwa ga sun shafe shekara 10, shekara 10 da sauransu. Wani lokacin sukan yaran shagon nan sukan ɗan tsinci kansu a cikin ƙalubale da tunani da rashin focus da tunanin shaiɗan. Wani sai ya ga kamar yana tare da mai gidansa shekara da shekaru ya kasa ci gaba, mai gidan ya siyi mota, ya ƙara aure, ya irin ya je Saudiya, ya irin ya dai samu nasara da dama, shi kuma yana ganin kamar kullum a kife yake kawai an bar shi a shago shi kaɗai. So idan muka kalli kamar ɓangaren sana'ar hannu, ita ma tana da nata ƙalubalen, musamman za ka ga inda ba a yi sa'a ba akan yi rigima tsakanin yaro da oga. A sana'ar hannu akan samu oga mai kirki, mutumin kirki wanda zai ja ka jiki ya nuna ma ƙauna da soyayya, ya koya ma aikin. Wace wahala ka sha yayin da kake koyon wannan sana'ar, sannan wane tasiri ta yi ma yanzu da Allah ya baka jagoranci, wannan abubuwan da mai gidanka yake ma ka ɗauke su a mugunta, ko kuma yanzu da ka zama mai gida ka gane cewa soyayya ce da son ka iya sa ya ma haka?
To, a duk wannan abubuwan da ka faɗa da ya shafi harkar kasuwa, yaron shago, wahala da sauransu, a ina ga duk wayannan wahalar da ake sha harkar koyon aiki ta fi a sana'ar hannu. Saboda harkar shago guri ne ana zaune nan aiki, kullum wanda ya taso daga gida nan zai zo. Ita kuma harkar sana'ar hannu za ka samu kamar mu da muke harkar site, inda ma ake aikin ba gu ɗaya ba ne. Duk gidan da aka kama ka bar sati ɗaya biyu, wata ɗaya biyu uku an bar gurin. Saboda haka ba nan za ka zo ba, inda kake biyan kuɗin mota 200, in aka gama wani satin kuma 500 za ka biya. To gaskiya babbar matsalar ni a fahimta ta da aka fi samu, na kalli na yi noticing wasu matsaloli da na samu daga gare ni. Gaskiya iya gwargwado na tsaya ne wa mai gidana biyayya, kuma har gobe ban taɓa kallon wani abu a matsayin mugunta ba. Saboda na faɗa maka akwai abu biyu wanda nake ganin su suka fi ban tasiri Wajen shan wahala.
Na'am.
Faults na farko shine kamar mai gida na rashin kallon tafiya da zamani. Na faɗa ma waya ma takan zama masa aiki da zaka je an wuce ka an tafi ina zaka same shi. Ya za a shigo da harka ta zamani? Sannan in kana yi kana kallon me za ka yi, saboda ba abin da mu mun tsaya yanzu akan kanmu, mun kalli abin da yake sauƙaƙawa duk yaron da ya koyi aiki a masa freedom a yayi shi. To in yaro yana kalla akwai wannan freedom din, to yana ba da dama wajen ƙara zage dantse. Ya san koda da hidima da wani bauta da zai yi na ɗan wani lokaci ne. Shi kuma babban abin da ya sa a sana'ar hannu ake samun matsala mai gida da yaro, mutane ne ke nuna wa yaron nan yanzu fa ya iya aiki, mai gidansa cutar sa yake. Yanzu ɗinki ne jikinka, kana kai ɗinki kana biyan 20,000. Saboda haka ya ogan ya sha wahala ya koya, ya sha wahala ya kafa shago, ya sha wahala ya kafa yara. Saboda haka idan ka bashi zaka bashi 20,000, zai sai kayan aiki na 3,000, zai ba wa yaran 7,000, zai saka naira 10,000 a jihunsa ko ya ba su 4,000 ko 5,000. Saboda haka duk lokacin da suka fara iyawa, mutane ke zamewa sai su ɗauki yaron sai su bashi. In za ka ba oga 20,000, sai ka ba yaro sai ka bashi 15,000, sai kayan 3,000 sai ya ci 12,000. To abin da zai fara zuwa tunaninsa, wannan fa 7,000 da yake ci da ta hannun mai gidansa ya ɗauka ya bashi, yanzu kuma ka bashi ya ci 12,000, ko sai tunaninsa ya nuna masa ai cutarsa ake da. Ya iya suke tara mai gida kuɗi, suke wa mai gida wahala, ya manta sanda ya zo bai iya komai ba. Kuɗin motarsa asara, kuɗin abincin da ya ci duka asara ne. Shi mai koyan aiki ana koyar da aiki ne don Allah. Saboda kamar mu da muke harkar site, abun farko da mai koyo zai fara gwadawa, in screening ka sa yayi, inda yayi ba daidai zai ba, sai ka biya wanda ya zo ƙwararre ya rufe, ka yi asarar kayan aiki, ka yi asarar lokaci, ka ciyar da shi. Ka gane? To saboda haka mu abin da na fara kalla sai na ga to me yake haɗa mai gida da yara, sai na ga wannan ne. So ni tsarin da na fara yi tun baya, tun kan Allah ya sa mu kai wannan matsayin da muka kai, idan za a biya ka naira 3,000 a waje, to ni ma da ka iya aikin a gurina zan biya ka naira 3,000, har na kawo 500 ta kyautata na ƙara maka, saboda kai ba za ka ɗaye min baya ba. Kamar yadda in na kira wani za a tare da shi a karya ni, kai ba za ka karya ni ba. Wannan shine kamar abin da zan faɗa ma. Amma maganar wahala, ana shan wahala sosai fiye da yadda kake tunani. Saboda baka san baka da ƙayyadadden lokacin tashi, baka da ƙayyadadden lokacin zuwa. In ana zuwa ƙarfe 8 gobe za a iya tafiya tun asuba. Kasuwa haka yake?
A'a.
Shine bambancin. Mu za a iya zuwa a baggari, kasuwa ana ɗaukan yaron aiki a baggari. Sharaɗinmu na farko yanzu ka kawo yaro za mu koya mai aiki, kai babansa akwai inda sai ka yadda ya yadda zama yana da aiki da za mu iya barin gari. Najeriya, su Nijar, muna hulɗa da mutanen su Ghana, daga nan har Ivory Coast, Cote d'Ivoire muna hulɗa da su mu'amalar aiki. Wannan shine kamar abin da zan iya faɗa ma a taƙaice akan harkar aiki. Sai dai haƙuri na yaron aiki da mai gida. Zama ne wanda sai an zauna an kalle shi hanyoyin da za a gyara. Gyaransa yana da yawa. Kawai da yaran aiki shawarar da zan ba su, ka sa a ranka ribar ka wannan abin da kake koya. Saboda duk abin da ya koya maka kai ne da riba. Ko an samu saɓani ko an samu zaman lafiya, bare kira ka ya buɗe kwakwalwarka ya ɗauke abin da ya koya maka ba. In kuma shi ya rabu da
Ka san ni a fahimta ta, nakan ɗan tsinci ni kaina mutane da dama. Yanzu nan wani ya kira ni, like yana neman shawara. Ba ma dai shawara yake nema ba, yana so a yi hira da shi ne. Sai nake ce mai, ka san da ke ina receiving ɗin mutane da dama wanda suna kallon wannan shirin yana burge su, suna karuwa, su ma suna so a yi hira da su da sauran. So like ba wai kowa muke kawowa cikin shirin ba don kamar irin ko baka da amfani ko kuma baka da abin da za a kawo ka. Akwai maganar da ba tana buƙatar a publicizing ɗinta ba ne ba, ba ta buƙatar yaɗawa.
Gaskiya ne.
Ka gane, magana ce da take buƙatar shawara da za ka ba mutum. Yadda na fuskanta, kowane ɗan adam mutane kala-kala ne. Na interview da wani bawan Allah, Garba Karfe, akwai ta kalma da ya faɗa, ya ce wani yana da gaggawa, wani so yake a tashi sama, wani so yake duniyan ma ta tashi yau, wani kuma yana bi a sannu, wani kuma yana da taushi, wani yana da ƙarfi, wani ka gane. To haka rayuwar mutane take.
Duk sanda aka ce kana da yara, akwai yaron da zaka ga Allah ya bashi haƙuri da juriya da duk abin da kai kanka, da wanda aka ce bai zo gurin aiki ba, baka jin daɗi.
Dole ne.
Har yaranka sai su riƙa ganin kamar ka fi fifita shi fiye da kowa.
Fiye da kowa.
Saboda me? Zaka ga duk sanda ka sa shi abu, ko na kuɗi ko na jini, ko na kuɗi ko na lafiya, irin abin da za a yi amfani da jini da jiki a yi shi da ƙarfi, ko baka gurin zai iya bakin ƙoƙarinka.
Na'am. Gaskiya ne. Yanzu kamar
So idan ka kalli masu complain, mostly malalata ne, ku yi haƙuri. Ka gane? Ruɗanin duniya na ɗiban su, mutum yana so ya ga yau yau ɗin nan kawai abin da yake buƙata ya samu.
Yau an zo, Yau an yi.
Saboda haka gaskiya ni a fahimta ta zamani ya canja. Hanyoyin da ake bi da a yi kuɗi yanzu Allah ya sauya su. Akwai hanyoyi da mutum yake iya yin kuɗi wanda ba sai ya ci baƙar wahala da kwakwa ba.
Gaskiya ne.
Kullum ina kawo mutane wayanda suka sha wahala, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kuɗi. Wata rana kana zaune za ka ga wani a nan gurin a zaune zai zo ya faɗi cewa shi ya yi kuɗi by chance. Allah ya ba shi dama ya yi kuɗi saboda dalili kaza, ko irin wannan social media platforms ɗin da suke tasowa, ko irin wannan harkar su crypto da waye da sauransu. Akwai mutane da dama da suka samu nasara. So yadda na fahimta, a duk matakin da ka tsinci kanka, kawai kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Kullum ina ɗaukan wani misali wanda shi yake taimakawa rayuwata, nake surviving, nake kuma ƙara saita kaina akan yadda nake tafi da rayuwa. Baka misali da harkar koyarwa ta makaranta primary don ka fi gane misali na sauri. Mutane da dama, musamman 'yan kasuwa, yaran shago, ba su taɓa kula da cewa wai nawa ne albashi na malamin da yake koyarwa a primary ba. Ka duba ka gani, tun da ake ta yama ɗiɗi a gwamnatance, mafi ƙarancin albashi ana so a mai da shi a mai da shi 60,000 ko misali.
Minimum wage.
Da fa abin da suke ɗauka 18,000 ne.
Ƙwarai kuwa.
Da ƙyar aka maida shi 33,000. A 18,000 ɗin nan wani zaka same shi yana da mata biyu, yana da 'ya'ya shida, kuma ba za ka taɓa jinsa yana cin bashi ba. A 18,000 zai biya kuɗin mota, wani ma trekking yake, a ƙafa yake zuwa gurin aikin nan, duk dan ya rayuwa mai kyau ya surviving. Yadi baya tada kansa hankali, zai iya ɗinka yadi guda 10, su ne ƙarshen suturarsa a rayuwa, sun ishe shi, su zai sa.
Gaskiya ne.
Har shi yasa zaka ga a makaranta ake sawa malami suna.
Da kalar kayansa.
Sai ka ji an ce ai wannan mutum, wannan yadin ya matsa mai kaza kaza. Me ya ka haka? Son tsira da mutunci.
Wannan gaskiya ne.
Har aka zo aka yi matakin da suke samun 60,000 da kaza. To yanzu bari in baka misali. Duk yaron shagon da ka ɗauka za ka ajiye shi a shago a yanzu, mawuyaci ne za ka ga mostly yana kan samun 1,500 a rana ko naira 2,000. In ka lissafa 2,000 sau kwana 30, magana ake ta ya samu naira 90,000.
2,000 sau 30, 60.
Ok, 60,000, yes. In ka lissafa 2,000 sau 30, magana ake ta ya samu 60,000. In ka hada da wancan albashin da wannan, an samu daidai ko ba a samu daidai ba?
An samu daidai.
To kar ka manta ba, a lokacin ba fa professional ba ne.
Koya yake.
Koya fa yake yi. Kuma kana haƙuri da asara. Zai maka asara, ba za ka ce ya biya ba. Zai ɓata ma rai, za ka yi haƙuri. Za ka ce zo ƙarfe kaza, ya ƙi zuwa a lokacin, ka yi haƙuri. Ka tura shi aiki ya ɓata kwastoma rai, ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ka gane asarorin da yawa har ka kai lokacin da Har ka kai lokacin da zai ji wai yau shi ya zama wani abu, kai ne kake masa ba daidai ba.
Lalata kayan aiki.
To gaskiya ni shawarar da nake ba wa matasa, tarihi ne ke maimaita kansa.
Wannan gaskiya.
Duk wanda ke da wannan matsala, Allah ya fi jarabtarsa da ya zama mai gida. Allah sai ya bashi irin jarin nan na leƙo ka koma. A baka kuɗin ka buɗe shagon ka ya ka fito fu ana jin ka, sai kuma amma zu an zuƙe ka.
An zuke ka.
Abin da yasa za a zuƙe ka, tashin farko aikin sai a baka shi, sai Allah ya baka ɗaukaka, sai Allah ya tara ma yara, saboda daman baka yi haƙurin aiki ka koya, baka koyi management ba. Ka gane nufi na?
Na fahimta.
Ka koyi aiki, baka koyi yadda zaka zauna da mutane ka iya yawa lafiya ba, ya zaka yi treating ɗin kwastoma, duk sana'ar duniya da kasuwa.
Lafiya ba. Shi kansa aikin, shi kansa aikin ya za a iya koyi aiki shine a ransa. Akwai kuma wanda kawai kullum in ka ɗauki kuɗi ka bashi, abin da ke kalla ya za a yi ya samu kuɗi kawai. Yanzu barin katse ka ba, a taƙaice akwai wani ɗan abu da zan faɗa ma kaɗan. Akwai point da nake amfani da shi da dama. Yanzu akwai taro da muke yi duk sallah ƙarama. Ko a wannan sallar mun haɗu 'yan kamfani gaba ɗaya general, mun yi meeting da muke na sallah break. Akwai wanda aka karrama a ciki.
A cikin su ƙaramin ya wanda aka karrama a ciki shine wanda bai fi shekara 2 ko kusa da 3 da zuwa ba. Ka san akan me aka karrama shi?
Ah.
An karrama shi ne shine mutum na farko wanda duk lokacin da muka watsa zone na aiki, kowane team leader so yake ga an sa mai shi. Kowane team leader in ya kira ka ce yake a da wani za mu tafi ko? Suna ce a wani ba kai zai bi ba, wani zai bi.
Allah sarki.
Duka muna da kusan mutum shida team leader ko biyar. To a cikinsu kowa yana so duk site da aka bashi a ce an same shi.
Saboda hard worker ne.
To akwai abin da zan faɗa ma, akwai yaron da na taɓa samu. Daga shi lokacin sai da na fara, saboda mun zauna a Abuja mun yi haya kusan shekara 2 na kamfani gaba ɗaya muna aiki a yankin can. Akwai lokacin da na sami yaron da yake yare ba ɗan Bahaushe ba, inda Hausa aka yi mana tsira wani lokacin ake tsere mana a wajen harkar sana'a hannu. Ina da aboki da yake yare ɗan Togo ne, in ka kai masa yaro ya koya mai sana'a sai ya yi shekara wata 6 zai bai bashi ko kwabo ba. Wata 3 kai zaka ci da ɗanka, sai ya yi wata 6 sannan zai fara bashi abinci, sai ya shekara sannan zai fara bashi kuɗi ɗan 500 a wuni na kashewa, in ya shekara 2 ya yaye shi. To yaron nan da na ɗauka yare ba Bahaushe ba ne ba, sai ya zamana kullum aka tashi zaka ɗauki kuɗi ka ba 'yan koyo, kowa in ya zo ya karɓa. Akwai wanda ma sanda zai karɓi kuɗin ma ba kai yake kalla ba, ballantana iya gode ma. Sanda zai karɓa hankalinsa yana wani gurin, an fara tafiya an bar shi, yana miƙa ma hannu yana waigawa. Shi sai zamana in ka ɗauki kuɗi ka bashi zai saka hannu biyu zai ce thank you sir, sai ya tsuguna. In ka kira shi in ya zo zai tsuguna. Ya sha wahala a cikin yaranmu, saboda idan ina sama ina aiki da lokaci ya yi, matsayinmu na wanda muke wajen Kano muna aiki Mina ne, ina ne, a Neja ne, wala da na sauka aiki lokaci ya yi, ko ruwan waye akan wuta zai juye shi, oga ya sauko zai sumbaci ruwan sai ban ɗaki. Ba na sa shi wanki, kawai zan gani da ya ga na cire na cire a side zai ɗauki kaya wanki. To lokacin sai na yi amfani da shi. Akwai wanda yake da makusanci ma, ɗan yaya, ɗan ɗan uwa ne, wani ɗan makota ne. Saboda haka sai ya zamana in zan ba da kuɗi ko an cika baran bayar ba sai ya zo. Tun zan ba ku ku tafi, in na bashi sai ya sa hannu biyu thank you sir, sai ya tsuguna. Sai su dinga kallon shi, abin yana ba su mamaki. Ka san ba a wayi gari ba sai da ya zamana idan ka ba mutum kuɗi a yaran mu wanda zai sa hannu biyu ya karɓa yi godiya ko da ba zai iya tsugunawa ba.
Masha Allah.
Amma yau in ka kira shi ka ce wani ba haka ake ba, to zagin ka zai. Suna zuwa za su haɗu sai su ce ayi kaza da kaza kaza da kaza.
Ka san ka yi magana a baya lokacin da kuka buɗe shago ko kuma in ce ofis, a wannan lokacin mai gidanku ne ya canja masa suna. So sai muka kuma yanzu kana amfani da Kafinga Home Deco. Yaya aka yi ka ƙirƙiri wannan sunan kuma zuwa yanzu wancan sunan yana amfani a matsayin naku ko biyu, sannan kuma wannan a matsayin naku ko kuma ya abin yake?
To a taƙaice ai kamar yadda na maka bayani, na fara ɗebo wa'yansu sun zo ma'aikata makusanta muna aiki da su.
Na'am.
To lokacin da na kai matakin freedom, aka sallame na tsaya da ƙafata, lokacin ka gani ma yana da buƙatar nawa kamfanin.
Na'am.
Saboda haka sai na duba ne ta tunani wane suna ya kamata in sa. Tunda wancan use POP, use Painters and the POP Deco kusan ya ɗaure bai ɗaure ba. Tunda namu ne. Yanzu kuma ina buƙatar tsayawa da nawa ƙafar. Saboda haka sai na waiwaye, sai na kalli wane suna ya kamata in sa, sai na tunani to ga Kafinga Home Deco kamar yadda na faɗa ma, a kusan family name ne. Kafinga kuma suna ne na mahaifa, unguwar mahaifar iyaye ce. Saboda haka sai na yi amfani da wannan sunan, kuma a makaranta ma dama da an san da Kafinga tun firamare. Sai na saka sunan kamfani na Kafinga Home Deco.
Masha Allah.
Wanda shine har yanzu muke kai muke ta gwagwarmaya a kansa.
To ka san aikin hannu akwai wasu ƙalubale da mutane ke fama da shi. Akwai wanda ya turo min tambaya akan irin matsalar da yaran shago suke sha. Irin kama a ce yaro yana tare da mai gidansa, zan baka misali da kamar a ce irin 'yan kasuwar Singa, kasuwar Kwari, kasuwa za ga sun shafe shekara 10, shekara 10 da sauransu. A wani lokacin yaran shagon nan sukan ɗan tsinci kansu a cikin ƙalubale da tunani da rashin focus da tunanin shaiɗan Wani sai ya ga kamar yana tare da mai gidansa shekara da shekaru ya kasa ci gaba, mai gidan ya siyi mota, ya ƙara aure, ya irin ya je Saudiya, ya irin ya dai samu nasara da dama, shi kuma yana ganin kamar kullum a kife yake kawai an bar shi a shago shi kaɗai. So idan muka kalli kamar ɓangaren sana'ar hannu, ita ma tana da nata ƙalubalen, musamman za ka ga inda ba a yi sa'a ba akan yi rigima tsakanin yaro da oga. A sana'ar hannu akan samu oga mai kirki, mutumin kirki wanda zai ja ka jiki ya nuna ma ƙauna da soyayya ya koya ma aikin. Wace wahala ka sha yayin da kake koyon wannan sana'ar, sannan wani tasiri ta yi ma yanzu da Allah ya baka jagoranci, wannan abubuwan da mai gidanka yake ma ka ɗauke su a mugunta, ko kuma yanzu da ka zama mai gida ka gane cewa soyayya ce da son ka iya sa ya ma haka?
To, a duk wannan abubuwan da ka faɗa da ya shafi harkar kasuwa, yaron shago, wahala da sauransu, a ina ga duk wayannan wahalar da ake sha harkar koyon aiki ta fi a sana'ar hannu. Saboda harkar shago guri ne ana zaune nan ake, kullum wanda ya taso daga gida nan zai zo. Ita kuma harkar sana'ar hannu za ka samu kamar mu da muke harkar site, inda ma ake aikin ba gu ɗaya ba ne. Duk gidan da aka kama ka bar sati ɗaya biyu, wata ɗaya biyu uku an bar gurin. Saboda haka ba nan za ka zo ba, inda kake biyan kuɗin mota 200, in aka gama wani satin kuma 500 za ka biya. To gaskiya babbar matsalar ni a fahimta ta da aka fi samu, na kalli na yi noticing wasu matsaloli da na samu daga gare ni. Gaskiya iya gwargwado na tsaya ne wa mai gidana biyayya, kuma har gobe ban taɓa kallon wani abu a matsayin mugunta ba. Saboda na faɗa maka akwai abu biyu wanda nake ganin su suka fi ban tasiri wajen shan wahala. Pulse na farko shine kamar mai gidana rashin kallon tafiya da zamani. Na faɗa ma waya ma takan zama masa aiki da zaka jan an wuce ka an tafi ina zaka same shi. Ya za a shigo da harka ta zamani? Sannan in kana yi kana kallon me za ka yi, saboda ba abin da mu mun tsaya yanzu akan kanmu, mun kalli abin da yake sauƙaƙawa duk yaron da ya koyi aiki a masa freedom a yayin shi. To in yaro yana kalla akwai wannan freedom din, to yana ba da dama wajen ƙara zage dantse, ya san koda da hidima da wani bauta da zai yi na ɗan wani lokaci ne. Shi kuma babban abin da ya sa a sana'ar hannu ake samun matsala mai gida da yaro, mutane ne ke nuna wa yaron nan yanzu fa ya iya aiki, mai gidansa cutar sa yake. Yanzu ɗinki ne jikinka, kana kai ɗinki kana biyan 20,000. Saboda haka ya ogan ya sha wahala ya koya, ya sha wahala ya kafa shago, ya sha wahala ya kafa yara. Saboda haka idan ka bashi zaka bashi 20,000, zai sai kayan aiki na 3,000, zai ba wa yaran 7,000, zai saka naira 10,000 a jihunsa ko ya ba su 4,000 ko 5,000. Saboda haka duk lokacin da suka fara iyawa, mutane ke zamewa sai su ɗauki yaron sai su bashi. In za ka ba oga 20,000, sai ka ba yaro sai ka bashi 15,000, sai kayan 3,000 sai ya ci 12,000. To abin da zai fara zuwa tunaninsa, wannan fa 7,000 da yake ci da ta hannun mai gidansa ya ɗauka ya bashi, yanzu kuma ka bashi ya ci 12,000, ko sai tunaninsa ya nuna masa ai cutarsa ake da. Ya iya suke tara mai gida kuɗi, suke wa mai gida wahala, ya manta sanda ya zo bai iya komai ba. Kuɗin motarsa asara, kuɗin abincin da ya ci duka asara ne. Shi mai koyan aiki ana koyar da aiki ne don Allah. Saboda kamar mu da muke harkar site, abun farko da mai koyo zai fara gwadawa, in screening kasa yayi, inda yayi ba daidai zai ba, sai ka biya wanda ya zo ƙwararre ya rufe, ka yi asarar kayan aiki, ka yi asarar lokaci, ka ciyar da shi. Ka gane? To saboda haka mu abin da na fara kalla sai na ga to me yake haɗa mai gida da yara, sai na ga wannan ne. So ni tsarin da na fara yi tun baya, tun kan Allah ya sa mu kai wannan matsayin da muka kai, idan za a biya ka naira 3,000 a waje, to ni ma da ka iya aikin a guri na zan biya ka naira 3,000, har na kawo 500 ta kyautata na ƙara maka, saboda kai ba za ka ɗaye mun baya ba. Kamar yadda in na kira wani za a tare da shi a karya ni, kai ba za ka karya ni ba. Wannan shine kamar abin da zan faɗa ma. Amma maganar wahala, ana shan wahala sosai fiye da yadda kake tunani. Saboda baka san baka da ƙayyadadden lokacin tashi, baka da ƙayyadadden lokacin zuwa. In ana zuwa ƙarfe 8 gobe za a iya tafiya tun asuba. Kasuwa haka yake?
A'a.
Shine bambancin. Mu za a iya zuwa a baggari, kasuwa ana ɗaukan yaron aiki a baggari. Sharaɗinmu na farko yanzu ka kawo yaro za mu koya mai aiki, kai babansa akwai inda sai ka yadda ya yadda Zama yana da aiki da za mu iya barin gari. Najeriya, su Nijar, muna hulɗa da mutanen su Ghana, daga nan har Ivory Coast, Cote d'Ivoire muna hulɗa da su mu'amalar aiki. Wannan shine kamar abin da zan iya faɗa ma a taƙaice akan harkar aiki. Sai dai haƙuri na yaron aiki da mai gida. Zama ne wanda sai an zauna an kalle shi hanyoyin da za a gyara. Gyaransa yana da yawa. Kawai da yaran aiki shawarar da zan ba su, ka sa a ranka ribar ka wannan abin da kake koya. Saboda duk abin da ya koya maka kai ne da riba. Ko an samu saɓani ko an samu zaman lafiya, bare kira ka ya buɗe ƙwaƙwalwarka ya ɗauke abin da ya koya maka ba.
Gaskiya ne. Ka san ni a fahimta ta, nakan ɗan tsinci ni kaina mutane da dama. Yanzu nan wani ya kira ni, like yana neman shawara. Ba ma dai shawara yake nema ba, yana so a yi hira da shi ne. Sai nake ce mai, ka san da ke ina receiving ɗin mutane da dama wanda suna kallon wannan shirin yana burge su, suna ƙaruwa, su ma suna so a yi hira da su da sauransu.
Gaskiya ne.
So like ba wai kowa muke kawowa cikin shirin ba don kamar irin ko baka da amfani ko kuma baka da abin da za a kawo ka. Akwai maganar da ba tana buƙatar a publicizing ɗinta ba ne ba, ba ta buƙatar yaɗawa.
Gaskiya ne.
Ka gane, magana ce da take buƙatar shawara da za ka ba mutum. Yadda na fuskanta, kowane ɗan adam mutane kala-kala ne. Na yi interview da wani bawan Allah, Garba Ƙarfe, akwai ta kalma da ya faɗa, ya ce wani yana da gaggawa, wani so yake a tashi sama, wani so yake duniyan ma ta tashi yau, wani kuma yana bi a sannu, wani kuma yana da taushi, wani yana da ƙarfi, wani ka gane?
Gaskiya ne. Sannu sannu.
To haka rayuwar mutane take. Duk sanda aka ce kana da yara, akwai yaron da zaka ga Allah ya bashi haƙuri da juriya da duk abin da kai kanka, da wanda aka ce bai zo gurin aiki ba, baka jin daɗi.
Dole ne.
Har yaranka sai su riƙa ganin kamar ka fi fifita shi fiye da kowa.
Fiye da kowa.
Saboda me? Zaka ga duk sanda ka sa shi abu, ko na kuɗi ko na jini, ko na kuɗi ko na lafiya, irin abin da za a amfani da jini da jiki a yi shi da ƙarfi, ko baka gurin zai iya bakin ƙoƙarinka.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Yanzu kamar
So idan ka kalli masu complain, mostly malalata ne, ku yi haƙuri. Ka gane? Ruɗanin duniya na ɗiban su, mutum yana so ya ga yau yau ɗin nan kawai abin da yake buƙata ya samu.
yau an zo, yau an yi.
Saboda haka gaskiya ni a fahimta ta zamani ya canja. Hanyoyin da ake bi da a yi kuɗi yanzu Allah ya sauya su.
Gaskiya.
Akwai hanyoyi da mutum yake iya yin kuɗi wanda ba sai ya ci baƙar wahala da kwakwa ba.
Gaskiya ne.
Kullum ina kawo mutane waɗanda suka sha wahala, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kuɗi. Wata rana kana zaune za ka ga wani a nan gurin a zaune zai zo ya faɗi cewa shi ya yi kuɗi by chance. Allah ya ba shi dama ya yi kuɗi saboda dalili kaza, ko irin wannan social media platforms ɗin da suke tasowa, ko irin wannan harkar su crypto da waye da sauransu. Akwai mutane da dama da suka samu nasara. So yadda na fahimta, a duk matakin da ka tsinci kanka, kawai kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Kullum ina ɗaukan wani misali wanda shi yake taimakawa rayuwata, nake surviving, nake kuma ƙara saita kaina akan yadda nake tafi da rayuwa. Baka misali da harkar koyarwa ta makaranta primary don ka fi gane misali na sauri. Mutane da dama, musamman 'yan kasuwa, yaran shago, ba su taɓa kula da cewa wai nawa ne albashi na malamin da yake koyarwa a primary ba. Ka duba ka gani, tun da ake ta yama ɗiɗi a gwamnatance, mafi ƙarancin albashi ana so a mai da shi 60,000 ko misali.
Minimum wage.
Da fa abin da suke ɗauka 18,000 ne.
Ƙwarai kuwa.
Da ƙyar aka maida shi 33,000. A 18,000 ɗin nan wani zaka same shi yana da mata biyu, yana da 'ya'ya shida, kuma ba za ka taɓa jinsa yana cin bashi ba. A 18,000 zai biya kuɗin mota, wani ma trekking yake, a ƙafa yake zuwa gurin aikin nan, duk dan ya rayuwa mai kyau ya surviving. Yadi baya tada kansa hankali, zai iya ɗinka yadi guda 10, su ne ƙarshen suturarsa a rayuwa, sun ishe shi, su zai sa.
Gaskiya ne.
Har shi yasa za ka ga a makaranta ake sa wa malami suna, sai ka ji an ce ai wannan mutumin wannan yadin ya matsa mai kaza kaza.
Da kalar kayansa.
Me ya ka haka? Son tsira da mutunci.
Wannan gaskiya ne.
Har aka zo aka yi matakin da suke samun 60,000 da kaza. To yanzu bari in baka misali, duk yaron shagon da ka ɗauka za ka ajiye shi a shago a yanzu, mawuyaci ne za ka ga mostly yana kan samun 1,500 a rana ko naira 2,000. In ka lissafa 2,000 sau kwana 30, magana ake ta ya samu naira 90,000.
2,000 sau 30, 60,000.
Ok, 60,000, yes. In ka lissafa 2,000 sau 30, magana ake ta ya samu 60,000. In ka hada da wancan albashin da wannan, An samu daidai ko ba a samu daidai ba?
An samu daidai.
To kar ka manta ba, a lokacin ba fa professional ba ne.
Koya yake.
Koya fa yake yi. Kuma kana haƙuri da asara. Zai maka asara, ba za ka ce ya biya ba. Zai ɓata ma rai, za ka yi haƙuri. Za ka ce zo ƙarfe kaza, ya ƙi zuwa a lokacin, ka yi haƙuri. Ka tura shi aiki ya ɓata kwastoma rai, ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ka gane asarorin da yawa har ka kai lokacin da Har ka kai lokacin da zai ji wai yau shi ya zama wani abu, kai ne kake masa ba daidai ba.
Lalata kayan aiki.
To gaskiya ni shawarar da nake ba wa matasa, tarihi ne ke maimaita kansa.
Wannan gaskiya.
Duk wanda ke da wannan matsala, Allah ya fi jarabtarsa da ya zama mai gida. Allah sai ya bashi irin jarin nan na leƙo ka koma. A baka kuɗin ka buɗe shagon ka, ya ka fito fu ana jin ka, sai kuma amma zu an zuƙe ka.
An zuke ka.
Abin da yasa za a zuƙe ka, tashin farko aikin sai a baka shi, sai Allah ya baka ɗaukaka, sai Allah ya tara ma yara, saboda daman baka yi haƙurin aiki ka koya, baka koyi management ba. Ka gane nufi na?
Na fahimta.
Ka koyi aiki, baka koyi yadda zaka zauna da mutane ka iya yawa lafiya ba, ya zaka yi treating ɗin kwastoma, duk sana'ar duniya da kasuwa.
Lafiya Shi kansa Shi kansa aikin ya za a iya koyi aiki shine a ransa. Akwai kuma wanda kawai kullum in ka ɗauki kuɗi ka bashi, abin da ke kalla ya za a yi ya samu kuɗi kawai. Yanzu barin katse ka ba, a taƙaice akwai wani ɗan abu da zan faɗa ma kaɗan. Akwai point da yake amfani da shi da dama. Yanzu akwai taro da muke yi duk sallah ƙarama. Ko a wannan sallar mun haɗu 'yan kamfani gaba ɗaya general, mun yi meeting da muke na sallah break. Akwai wanda aka karrama a ciki. A cikin su ƙaramin ya wanda aka karrama a ciki shine wanda bai fi shekara 2 ko kusa da 3 da zuwa ba. Ka san akan me aka karrama shi?
Ah.
An karrama shi ne shine mutum na farko wanda duk lokacin da muka watsa zone na aiki, kowane team leader so yake ga an sa mai shi. Kowane team leader in ya kira ka ce yake a da wani za mu tafi ko? Suna ce a wani ba kai zai bi ba, wani zai bi.
Allah sarki.
Duka muna da kusan mutum shida team leader ko biyar. To a cikinsu kowa yana so duk site da aka bashi a ce an same shi.
Saboda hard worker ne.
To akwai abin da zan faɗa ma, akwai yaron da na taɓa samu. Daga shi lokacin sai da na fara, saboda mun zauna a Abuja mun yi haya kusan shekara 2 na kamfani gaba ɗaya muna aiki a yankin can. Akwai lokacin da na sami yaron da yake yare ba ɗan Bahaushe ba, inda Hausa aka yi mana tsira wani lokacin ake tsere mana a wajen harkar sana'a hannu. Ina da aboki da yake a yare ɗan Togo ne, in ka kai masa yaro ya koya mai sana'a sai ya yi shekara wata 6 zai bai bashi ko kwabo ba. Wata 3 kai zaka ci da ɗanka, sai ya yi wata 6 sannan zai fara bashi abinci, sai ya shekara sannan zai fara bashi kuɗi ɗan 500 a wuni na kashewa, in ya shekara 2 ya yaye shi. To yaron nan da na ɗauka yare ba Bahaushe ba ne ba, sai ya zamana kullum aka tashi zaka ɗauki kuɗi ka ba 'yan koyo, kowa in ya zo ya karɓa. Akwai wanda ma sanda zai karɓi kuɗin ma ba kai yake kalla ba, ballantana iya gode ma. Sanda zai karɓa hankalinsa yana wani gurin, an fara tafiya an bar shi, yana miƙa ma hannu yana waigawa. Shi sai zamana in ka ɗauki kuɗi ka bashi zai saka hannu biyu zai ce thank you sir, sai ya tsuguna. In ka kira shi in ya zo zai tsuguna. Ya sha wahala a cikin yaranmu, saboda idan ina sama ina aiki da lokaci ya yi, matsayinmu na wanda muke wajen Kano muna aiki Mina ne, ina ne, a Neja ne, wala da na sauka aiki lokaci ya yi, ko ruwan waye akan wuta zai juye shi, oga ya sauko zai sumbaci ruwan sai ban ɗaki. Ba na sa shi wanki, kawai zan gani da ya ga na cire na cire a side zai ɗauki kaya wanki. To lokacin sai na yi amfani da shi. Akwai wanda yake da makusanci ma, ɗan yaya, ɗan ɗan uwa ne, wani ɗan makota ne. Saboda haka sai ya zamana in zan ba da kuɗi ko an cika baran bayar ba sai ya zo. Tun zan ba ku ku tafi, in na bashi sai ya sa hannu biyu thank you sir, sai ya tsuguna. Sai su dinga kallon shi, abin yana ba su mamaki. Ka san ba a wayi gari ba sai da ya zamana idan ka ba mutum kuɗi a yaran mu wanda zai sa hannu biyu ya karɓa yi godiya ko da ba zai iya tsugunawa ba.
Masha Allah.
Amma yau in ka kira shi ka ce wani ba haka ake ba, to zagin ka zai. Suna zuwa za su haɗu sai su ce ayi kaza da kaza kaza da kaza. Ni shawara a taƙaice da zan ba wa masu koyon sana'a da masu zaman shago, duk mai gidanka da su kansu ma iyayen gidan, duk mai gidanka idan ka zauna da shi ya faɗa maka wahalar da ya sha, maybe ba za ka iya jurewa ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda duk wani wanda ya samu damar rayuwa shi kaɗai zai iya faɗa ma wahalar da ya sha. Shawara kuma ga iyayen gida, muna buƙatar har kullum masu koyon sana'a nan da ƙannenmu ne, su kuma ƙannenmu su ne gobenmu, saboda su za mu tafi mu bari. Saboda haka mu dinga nuna musu irin wahalar da muka sha, ko da za su kalle ta a matsayin labari. Sannan mu dinga saka lokaci muna zama muna zaɓar wasu masu abin ƙoƙari a ciki domin mu yaba musu, mu kawo wata kyauta kuma ta musamman a gabansu mu ba su. Ina ganin wannan shawara ce za ta ƙara zaburar da mu wajen masu koyon sana'a da masu jiran shago. Yanzu yaron shagonka, yanzu misali wanda yake ɗaukar naira 30,000 ko 40,000 kake ba shi salary per month, matsayinka na mai gida duk sanda ka shigo wala Allah iya kayan jikinka ya kai 60,000. Shi kuma wannan kayan da ya kai salarinsa na rana ɗaya da kasa, shi kuma duk duniya ba abin da ke burge shi kamar wannan kayan. Ya zai zauna lafiya?
Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi? Kaga ba zai zauna lafiya ba. To da a ce zai kalli rayuwa daidai da tasa, ya zama abu da ke a level ɗinsa shi ke ba shi sha'awa, hula wacce ta dace da shi, takalmi wanda ya dace da shi, to da zai zauna lafiya.
Waya.
Uwa uba kenan waya. A ce zai kalli waya da ta dace da shi sai ya riƙe, ko da wata ta burge shi, a'a, ya zauna a level ɗin nasa. Don Allah da zai zauna lafiya. Wannan shine shawarar da zan ba wa masu sana'ar da kuma waɗanda suke koyar sana'ar ma a gurinsu.
To amma a nan ka san abin da ya sa za mu ɗan daɗe a nan gurin, ni ma nakan ina da interest sosai akan wannan topic ɗin. Like abin da nake so na ƙara a kai shine kowane mai sana'a ko kasuwa ko sana'a ta hannu, za ka ga kullum yana kwana ne cikin dreams, mafarkai irin na son ci gaba.
Ko ta hannu. Gaskiya ne.
Yana so ya kai wani mataki, yana so ya ci gaba, yana so plans ɗin da ya yi su iya cika a lokaci kaza. So za ga mostly akwai plan ɗin da kake fito da shi kai publicizing da yaranka, akwai plan ɗin da kake barin shi a ranka har sai in Allah yayi.
Amma idan dole ne.
Ba don ko ba, saboda yara ne kana tare da su, wani yana kafarsa tana ciki, kafarsa ɗaya tana waje.
Tana waje.
So at the moment ka kawo sirrin ka bayar da wannan sirrin naka zai tafi kuma ya maka illa. So na san hakan yana hana wasu kama a ce jagorori ko kuma a ce irin kamar manya wanda suke jagorantar ma'aikata ko shago ko kasuwa yawan zaunawa su tattauna da yaransu akan wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Saboda me kai kana so, saboda babu business ɗin da ba competition.
Babu.
Yau yaronka ne yana tare da kai kuma yana kallon wanda irin ka gane ya zan ce ma duk kasuwar duniya da ka sani, in ka ce wane za ka ce wane.
Zaka dole ne.
Ka gane nufi na?
Dole ne, na fahimta.
In dai ka ce A za ka ce B, Dole ne akwai.
B. Akwai
To shi yana tare da A. A ai yanzu ma ka gane, na ma tuna yanzu ma zamani ya canja, ba a tsayawa iya A da B. Wallahi tallahi yanzu aka ɗauko tun daga A, B, C, D, E, F, G ake zuwa. Saboda babu wani business za ga mutum ɗaya ne yake jan, mutum biyu ne suke jan ragama.
Babu shi.
An daina. Ka gane?
Babu shi.
Yanzu ko ƙwallon ƙafa ka tafi za ka ga in ka ɗauko da za ka ga daga Messi
Zamani ya sauya. Sai Cristiano.
sai Sai Cristiano ake magana. Yanzu ka ga akwai mutane da dama da suka taso, ko da taurarin su bai kai na wancan ba, amma su ma ana damawa da su.
Ko a satin nan ma sai ga wani ne ya motsa, sai a ce wani rice da ba a san shi ba ya fito.
Ka gane nufi na? Saboda haka to mai gidanka na fama da irin wannan kalubalen, ya kasa cikakken dakakken bacci. Kai akwai wanda fa ko bacci ba sa iya yi.
Da yawa.
Ba wai dan masifa ba ko ya sa kansa masifa ko mai tsabagen tunani na ya za a yi ya samu success akan irin business ɗin da yake.
Cimma mafarki ba.
Shine tashi cikin dare ya addu'a, shine sadaka, duk bin wani abu ba na kauce layi ba, bin abin da Allah ya ce a yi. Ji wani malami ya bada wata fatawa, wata addu'a, ya dage. In ya ji wani abu duk dan yayi nasara.
Gaskiya.
Kai da kake yaron shago, maybe wallahi akwai wanda ko addu'a baya yi akan inda yake neman kuɗi.
Gaskiya ne.
Irin ya tashi ya ce, ya Allah na roƙe ka, Allah dan girman zatinka, Allah wannan kamfani namu ko wannan shago namu, Allah wannan mai gida nawa, Allah ƙarfafa masa gwiwa, Allah kai masa kaza. Wallahi akwai wanda bai da lokacin wannan. Shi kawai abin da ya ɗauka, da zarar kun fara in ka ɗan saka mai fuska kawai kai ka zama, ya zama dolen ka.
Dole ne ka.
Eh, kawai dole ne ka yi da shi, kawai haka ne. So mu yi haƙuri, na fi ɗorawa kamar ana samun mugayen iyayen gida azzalumai, wallahi akwai su.
Gaskiya ne sosai ma.
Amma ni na fi ɗora wa yaran laifi, saboda in ka yi haƙuri ka jure, Kakan iya koyan abu a gurin mutum ka fi shi ɗaukaka.
Sosai ma.
Sanadiyar juriya da haƙuri da jajircewa da kai, Allah sai ya duba, sai ya baka nasara da ransa bai mutu ba.
Gaskiya ne.
Sai ka ɗaukaka, ya zama na cewa wasu daga cikin yaran da kuka yi aiki da su duka ƙarƙashin ka za su dawo. Akwai misalai da yawa na mutane da dama da aka yi haka da su.
Da yawa.
Saboda haka in ka ga rayuwar wani, kai tunanin cewa taka za ta fita shi kyau. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace. A ka yi magana kana da ma'aikata kusan 100 da wani abu. Na san cewa managing ɗin mutane akwai wahala, musamman in aka ɗauko a harkar ka za a iya cewa akwai hulɗa da kamar leburori. In an ce lebura, wanda yake buƙatar ya aiki yanzu yanzun nan yana tashi A ɗauki kuɗinsa a bashi.
A bashi. Gaskiya.
Yaya kake iya managing ɗin wa'annan mutanen?
To, gaskiya dama duk business ɗin da ka gani da duk wata kasuwa, musamman mu da muke da sana'a hannu, ba abin da ke jan ragama wajen samun sauƙi kamar management. Samar da management da kuma tattaunawa a cikinta. A kusan kowane ɓangare muna da abin da ya shafe shi. Yanzu muna da, kamar na faɗa ma, muna da manajoji sun kai guda huɗu. Bayan manajojinmu guda huɗu, sannan muna da general manager, ko in ce muna da site manager, wanda shi ko yanzu da muke tattauna da kai yana can tun da garin Allah ya waye, tun asuba ya fita. Can mai yashi za a sauke, can wata mota ta ɗauko kaya tun jiya aka san da ni ta makale ma bata kai ga saukewa ba, a gurin ma ta kwana sai aka sauke mata dutse. To, wannan shi yake da alhaki da mataimakinsa. Saboda haka wani site suke buƙatar kuɗi, kuma abin da muke yi na ɓangaren aiki, kowane site, kamar yadda na baka labari yaran da muka yi a wudin, kowane site yana da manajansa. Saboda haka muna da team leaders wanda idan muka zo muka karɓa aikin gida, idan harkar finishing ne, akwai wanda muna da mutane, sai muga to a kamfani wa zai kamata ya riƙe nan, wane yana nan, waye ya kusa gamawa. Duk sai lokacin da ka zo ma ka ba da aiki, za mu baka 'yan kwanaki, za mu ce maka sai kaza. To, alal akalla dai gaskiya ɓangaren wannan biya abu ne da ya shafi site manager. Saboda haka shi yana fama da cash, yana fama da transfer. Saboda haka a site da zai sallama idan kan lokaci ya zo ko mataimakinsa, in abu ne na biya zai biya. Kuma ba ma individual biya, a ce kowane ma'aikaci guda ɗaya mu da shi muke. Kowane ɓangare management ne. Saboda haka ne za mu san me ke damun wannan ɓangaren, wace hanya za a ba a gyara ta, me ke ba mu matsala a nan. In ka ce sama da mutum 100 za ka fi kowa kai magana da shi, ba za ka iya ba, yaushe za a samu maganin matsala? Amma in ya zama na akwai management, site manager, to mun zo busy supervisor, muna zuwa supervisor. Akalla yau kamar a Kano yanzu, akalla muna da site a Kano ya kai guda takwas. Kuma sai ga wani lokacin site ya bankara ka. Yanzu muna aiki bayan airport, a misalin farko kenan, muna da site a bayan airport, a bayan Northwest, sannan muna da shi a Farawa, muna da shi a Bada Layout, muna da shi a Western Bypass, wanda kamar suka yi nisa da juna nake faɗa maka. To yanzu an ce kai kana nema ka je ka sallami ma'aikaci, yanzu haka suna ƙoƙarin tashi bayan airport, sannan za ka sallami wani a Farawa, yaushe za ka iya? Saboda haka site manager tun sanda aka sa shi, kuma shi yake da alaƙa da management na office inda kuɗi suke fita. Saboda haka tun sanda muka karɓa aiki, mun karɓa aiki kaza, an ba da site kaza a naira kaza, saboda haka mun tura a office, shi kuma shi yake da alhakin bibiyar wannan, shi zai sallami kowa. Kawai mu abin da ke namu, za mu zo mu duba aiki mu gani. Ba mu da wani wanda muka fi kusanci da shi a harkar kamfani. Kawai abin da muka sa gaba aiki. Duk sanda za ka yi sana'a, Allah ya sa akwai 'yan uwa ko makusanta ko 'yan makota a ciki, ka sanya alaƙa a farko, ka faɗa wa kowa bayan da business ɗinka zai ci. Ya zama mai main priority ɗinka shine wannan abin da kuka sa a gaba. Saboda haka ba mu taɓa kawo alaƙa a harkar aiki ba. Saboda haka alaƙan mu da kai, ka kyautata aiki. Saboda mu namu mu zo site, to nan kaza muka ce za a yi, an yi kaza, an wuce kaza, me yasa ba a yi kaza ba? Saboda haka a gyara kaza. Saboda lebur yana da gaggawa, kawai burinsa an tashi kawai a bashi kuɗi. Wannan shine hanyar da muke bi wajen magance wannan matsalar. Kusance kuma hakan ya haifar mana da sauƙi kaso 90 cikin 100. Kuma muna ta bibiya a ciki, muna da wanda zai dinga ji mana, to wani site ne ba a gama biyan su ba, waye team leader ya karɓa ba a biya su ba? Saboda mu samu mu zauna da shi mu ji me yasa ba a biya, me yasa ba a biya ba.
Alal aƙalla dai gaskiya kusan ɓangaren biyan kuɗi da leburori mu wannan muna da sauƙi.
Masha Allah. To misali, na san akan samu ku samu aiki kun fara, wani misali maybe a jingar da kuka yi da shi, shi kansa mai gidan bai iya tura kuɗi duka ba.
Gaskiya ne.
Ga shi kun ɗibi ma'aikata an tafi, kana ga yaya kuke ƙoƙarin fahimtar da su wurin ba su kuɗin su in kuɗi ya yanke daga kamfani, ko kuma a'a kamfani ba yana nemo yadda zai sallata shi ya kiyaye matsala tsakaninsa da mai gida?
To gaskiya dai leburan aiki ba shi da wata fahimta da baka da wani abu da aka yi fahimtar da leburan aiki ba biya kuɗi ba na mai gida. Kawai in za ka nemi kuɗi, kawai ka nemi capital.
Na'am.
Saboda haka mu tsarin mu ma ba ma karɓar kuɗi da yawa.
Na'am.
Idan aiki ya mana yawa ka kira ka ba da aiki. Akwai mutumin da kan a fara ma so yake ya gama biya. Ba ma karɓa. Muna da tsari na abin da za mu karɓa. Aƙalla in za mu maka aiki, idan labor and material ne, za mu fara karɓar 70%. Saboda inflation na hauhawar kayan aiki. In kuɗi yana gun mu dan kaya ƙaru abin da ya shafe mu ne. Amma ka ba mu 30% ka riƙe 70%. Kamar siminti da ya ƙaru lokaci guda wannan satin. Siminti yana 9,000 ya koma 10,000. Kuma 70% yana hannunka. Ka gane?
Na'am.
Amma idan 70% yana hannunmu, ko mu siya mu aje ko mu yanda za mu yi shi muka so. Amma duk sanda muka haɗa aiki da yawa, ka zo ka ɗauki kuɗi ka bayar, muna ƙin karɓa ne ba don ba mu buƙatar kuɗin ba. Saboda duk wanda ya ɗauki kuɗi da yawa ya baka, to zai takura maka. Kuma duk wanda ya zo ka faɗa mai to aikin sai rana kaza za a fara, kuma ya san kana da wasu ayyuka, kuma kana iya ƙoƙari ne domin ka wadatar da kowane mai gida da ka karɓa aikinsa saboda ya zama an faranta masa. Ko da ba a samu 100% ba, a samu 90 cikin 100. Ka gane? To saboda haka muna ƙoƙari da kuɗi ne namu da muka saka wanda za mu ƙoƙari mu ga mun sallami ma'aikatanmu. In na rantse maka ban da ka fara ba mu taɓa ma'aikacin da ya faɗi ba.
Kamar yaya?
Don wai an yi aiki, ka san ba wani abu da ke dawwama a riba. Duk inda rayuwa ka kai ga dariya wata rana kuka ake yi.
Gaskiya ne.
Ba mu taɓa wani ma'aikaci zai ce maka yau an yi faɗuwa ta shafe shi ba. Duk sanda aka faɗi, already mu mun riga mun biya ma'aikata. Ko an ci riba ko an faɗi shi mun biya shi. Saboda faɗuwa tana shafar ma'aikata ni bisa ga fahimtata. Kawowa wannan matakin zai zama da wahala.
Gaskiya ne.
Zai zama da wahala. So kawai dai abu na farko kawai ka nemi kuɗi, duk wanda ka yi alkawari da shi ko ɗan gidanku ne a harkar aiki, in bai gama ba kada ka biya shi. In ya gama ka sallame shi. Wannan ita ce babbar hanyar da muke bi wajen biyan ma'aikata. Kuma shi kansa masu gidan muna da sauƙin wajen shi kansa mai gidan ya riƙe kuɗin.
Na'am.
Saboda mutumin da ya zo yau ya ɗauki aikin naira miliyan 20 ya baka, ya ɗauko naira miliyan 15 ya baka ki karɓa. Ka ce a'a, kai kana da tsari miliyan 7 za ka fara karɓa saboda in aiki leba ne za mu raba, lebo ne za mu raba kuɗi uku. Za ka ba mu kaso ɗaya sanda za mu fara. Da mun fara aiki ya fara fitowa, za mu iya karɓar kaso na biyu, ragowar kuma mu karɓa sanda muka gama ko a karɓe shi a hankali. To duk mutumin da ya ɗauki kuɗi, misali ya baka aikin miliyan 20 ya ɗauki miliyan 15 ya baka, za ka mai finishing ɗin gida, ka ce ba za ka karɓa ba sai dai miliyan 7. Babu yanda za a yi kuma sanda za ka zo karɓar ɗaya miliyan 7 ɗin ya nuna ma babu. Saboda ka faɗa mai tsarin ka ne ba za ka karɓa da yawa ba.
Gaskiya ne.
Kaza za ka karɓa ya ajiye in ka zo mataki kaza za ka gama. Kan mu gama aiki kuma za mu sanar da kai. Saboda haka lokaci kaza za mu gama aiki ka tura kuɗi. Amma duk yanda ka kai da dabararka ba za ka tashi ba. Dole sai ana tatsile ka.
Gaskiya ne.
Amma dai alhamdulillah gaskiya muna samun sauƙi sosai wajen yin ƙalubale na fuskar riƙe kuɗi daga masu gidaje.
Masha Allah. To alhamdulillah. Masu kallon mu, muna tattaunawa, ba ku ji na ƙara gabatar muku da wa muke tattaunawa ba. Muna tattaunawa da Kafinga Home Decors, wato CEO na wannan kamfani mai albarka. Kuma alhamdulillah kun ji irin gwagwarmaya da kuma ƙalubale da nasarori da ya sha yayin gurin ganin cewa ya tsira da mutuncinsa, ya zauna da ƙafarsa. A kasan kowace kasuwa tana da, ko kuma in ce kowane ɗan adam a rayuwa yana tsintar kansa da nasara da ƙalubale a cikin irin hulɗa da kuma kasuwanci da ake yi.
Gaskiya ne.
Wani irin ƙalubale kake fuskanta ko ka taɓa fuskanta da kuma irin asarori da ka tafka lokacin da kake wannan kasuwar?
Da irin kamar wata cin amana ko yaudara ko zamba cikin aminci da aka yi maka a cikin mutanen da kake aminta da su.
To, ni a tarihi ma na ƙalubale na mai sana'ar hannu ma, ni na daɗe ban ga irina ba. Dan irin ƙalubalen da na fuskanta daga manya zuwa ƙanana suna da yawa. Ƙalubale na farko da na fara fahimta, lokaci na farko sanda na fara fitar da rigar kamfani, daga cikin abokaina wa'anda idan na samu aikin su nake kira mu je mu yi. Da yawan sun ce ba zan iya ba, ba zan kai ba. Dan akwai ɗan uwa na mai gidana ko ɗan uwansa abokinsa, wata rana ya kira ni. Da na zo sai ke ce mini, "Mu ga logon da ka fitar." Na ce, "Wani logo kuma?" Sai ce, "A'a, an ce ma ai ka fitar da sunan kamfani har riga kai nan." An zauna ana ta dariya, ana dubun kama sun yi sun daina masu fenti, ba za ka kai ba, ai za ka daina. Sai ce yana ban shawara duk abin da zan yi in dinga kallo nasara a gaba, kawai ya zama nasarar ita nake gani, ba kuɗi ba, ko nawa zan kashe.
Shi wannan abokin?
Abokin mai gidana ne. Ko nawa zan kashe, in zan nemo dukan kashe in sa shi saboda nasara ta ta gaba. Saboda haka kusan sun ware ni lokacin ana samun aiki a yi tare, in sun samu ba sa kira na, saboda na ɗauko wata manufa da nake ganin zan cimma, wanda aikin kuma tare muke yi. Na sha wahala tunda shi aiki sai an kira an baka kai. Wannan shine ƙalubale na farko da na fara fahimta, tunda lokacin kusan mun ɗan ja baya da mai gidanmu, kusan muna samun aikinmu, manyan yaran sa mu yi, na samu mu yi, su samo mu yi. Saboda haka an ware ni saboda ni kamfani zan yi. Kaga dole na fuskanci ƙalubale. Zan zauna a gida ma ba aikin, zan je in zauna ofis ɗin da na buɗe ba komai, ba kuɗin kashewa, ba wani abu, har Allah ya kawo. Shi kuma mafi girman ƙalubale da na fahimta, da na fuskanta tun kan ma a kai ga wannan matakin, ina jin akwai sanda ina aiki na taɓa faɗuwa na karye, wanda aka hannu biyu, wannan hannayen duka, wanda in na miƙe maka wannan na hagu, na dama yanda yake, na hagu yanda yake miƙewa, na dama baya miƙewa haka. Ina kai ran da muka samu wani aikin muna sauri za mu tafi za mu fara aikin, ina jin bana manta kamar 2018, ina sauko lokacin ma yaran ne an sauko daga aiki, sai na hango gyara, ina ta wa ɗalibi gyara bai gyara ba, in ce ya sauko. Hawa na ba wahala, ina hawa, in ka san wani horse bench da ake hawa, wallahi lazim in ka ga yanda abin nan ya faje ya baje a ɗakin nan, zaka ce ba wanda ya haushi a ranar.
Inna lillahi.
Kawai sun fita suna wanke jiki, kawai ihu na aka ji, aka shigo da gudu, me yake faruwa? Ina zuwa, a'a, za a ɗaga ni, ce aku bandi na huta, ba ma kayan aiki ke ne a jikina ba. Na huta, na juya, da na juya na tashi na yunkura zan ɗauko hannuna zaune, hannun suka ƙi ɗaga a sama duka biyun, nai nai na kasa ɗaga su, sai zama ne na ɗaga ɗaya, na ɗauko ɗaya na ɗora a kan cinyata, na ce a kira mai adaidaita sahu. Ana ɗauka ana sai gidan ɗauri, ana zuwa na karye a hannun hagu, hannun hagu kuma ya gocewa kashi. Haka aka naɗe ni tun daga nan har zuwa nan hannun hagu, haka aka naɗe ni hannun dama, zare aka sa. Gashi lokacin ake ƙoƙarin tashi, ana kasan ba lokaci mai wahala sanda ake yunƙurawa an fara samu ana ƙoƙarin tashi, wanda aka samu hannuna biyu haka aka rataye mun su a wuyana. Sai gashi da raina da lafiyata, saurayi da ni, yara a gida har rigima ake wajen yi min alola, saboda ban hannun duka a naɗe. Abinci sai an ban a baki, ban ɗaki kan ka shiga tun daga wanda za a kwance ma wando, abu ma ba za ka ci abu mai nauyi ba ma da zai sa ka je ka tsuguna. Saboda haka wannan ya haifar min da koma baya. Ɗagowar da na fara yi saboda zaman jinyar da ne ya sa na daɗe. Bayan na warke, har ina jin an yi zaɓe 2019, har na je na samu contract a Borno State Hotel, muka yi musu gyara, muka yi musu aiki, muka dawo. Still now na zo yana aiki. A cikin shekara ɗaya fa na karye sau biyu. Na zo mun warware har an ci gaba da aiki. Na zo ina aiki a wani gida, gidan wani custom, bana mantawa, Zan sauko daga kan duro, tunda lokacin na faɗa ma na samu koma baya. Yaran da ɗan haɗa ana aiki saboda zama ka nemi wasu karasa. Ya zama ma mai aikin da can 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 ya zama ma aikin na da ni nake yi kusan 100% ko 80 cikin 100, sai dai a taya ni. Still now in ban manta ba, ina jin bai wuce wata 7, 8 zuwa 9 tsakani ba, na ƙara wata faɗuwar.
Again.
Again, wannan hannun da na karya a kai aka gyara, wanda baya iya miƙewa sosai, na ƙara faɗa a kan shi. Na zo ne hannun dama, ƙafar hagu. Na fita na je muka nemi mai gyara a lokacin a unguwar, na ce na yi targaɗe. Limamin aka ce shine sai ya dawo ya zo sallah ake tattaɓa ni dai kan mu tashi kafa ta kumbura, ban isan ɗaga ta ba, takalmi bare sawo. Kuma lokacin wata nasara, ran da na karye ranar na sai wa a da sau na ba wa abokina. Ranar da aka fara aiki da mashin ɗin.
Ranar karye.
Saboda na tattara ɗan abin da nake da shi, saboda ni ina son sana'ar kuma ba zan iya daina ta ba. Ba zan iya dainawa ba saboda ina ganin ina da nasara a kai. Saboda haka na ba da da sauun nan domin ya dinga taimaka min wajen wannan sana'ar har na ƙara samu na riƙe. Wallahi lazim ranar na kare na faɗo, ina fitowa na taho sai na tafi gidan sarkin ɗauri. Da ƙyar na samu ɗan adaidaita sahu ya fito da ni. Na kira mai adaidaita sahu na da ya fita, na ce ya zo mu haɗu. Da ya zo ya ganni sai da ya kasa jurewa, ya same ni gidan ɗauri kan ya zo da azumi a bakina. Dan har aka zo shan ruwa suka ce in karya, wasu suna ba sai na karya ba an zo shan ruwa. Haka aka sake ɗaura ni hannun dama tun daga farko a naɗe, ƙafar hagu. Kaga damar tafiya da sanda ma.
Yanzu kana da karaya a hannu da hannu da ƙafa.
Lokaci guda a cikin shekara ɗaya na karye hagu da dama, ko in ce na karye a hagu, na yi gocewar ƙashi a dama. Sannan na zo a bayan wata 7 hannun da na karye na ƙara koma kansa, still now ya ƙara maimaituwa, wanda ƙafata akwai gyaran da aka yi an samu targaɗe wanda saboda ciwo ba zai gyaru ba, sai bayan da na yi sati 2 na koma gidan ɗauri sannan aka kwanci aka warware aka gyara kafar. To babban ƙalubalen da na fuskanta lokacin da na yi karayar nan ta biyu, da na kira mai mashin ɗina ranar ya fara aiki, ina cikin farin ciki, ranar kuma abin ya same ni.
Allahu akbar.
Ya je gidan sarkin ɗauri, a'a yana shigowa sai ya kalle ni, a'a kawai sai ya kaman ya ɗan yi dariya, a'a kawai kuma sai ya nutsu. Sai ke ce min wai da gaske ne? Na ce kamar ya da gaske ne. Sai ya riƙe hannun sai na ɗan motsa. Wai saboda shi ya ma kasa yadda. Yaushe na warware?
Yana ganin kamar ba kai ba ne.
Yaushe na dawo? Kai da Allah wai da gaske ne ko fim ake menene? Na ce wallahi karyewa ne. Ka karye? Sarkin ɗaurin sai mai magana ce kai da Allah ana wasa da ɗauri ne, ana wasa da larura ne, karyewa ne. Aka ɗauko sanda, to ba ma zan yi tafiya da sandar ba, tunda in hagu ne za ka saka sandar ka ta dama. To hannun dama na karye, kafar hagu ne tsagewa kashi biyu da targaɗe biyu, wanda targaɗen ma na faɗa ma bai gyara da wuri ba. Haka na ɗauko ni a mashin, ina zuwa aka ba da sanda da zan iya koya dai ta hagu in dinga tafiya da ita. Ina zuwa babanmu yana ƙofar gida suna jiran a sha ruwa. A'a, kawai ya hango ni, na sauko sai na sa aka shiga ta gida aka buɗe. To labarin da ban baka banda ne karyewa ta farko da aka naɗe min hannu sai na taho gida. Lokacin dama yana ɗan zazzaɓi. Ina shigowa gida kawai sai na shiga falon mamanmu sai na kwanta. Matan babana ta gani na shigo, a'a lafiya lafiya ko zazzaɓin ne? Ta je ta kawo abinci. Da hannuna yana da a cikin riga, ta dire min a gabana. A'a lafiya ko yin ko zazzaɓin ne? Ya na ga ka rufa, ka ci abincin mana. Matar babana, mama na tana zaune, sai ce mata kai na koshi kawai daɗi ne ban ji. A'a ka sha magani? Kawai sai irin ta buɗe riga ta sako da ni, kawai sai ta ga hannayena duka biyu a naɗe.
Allahu akbar.
Kawai ta fashe da kuka ta rungume. Lafiya? Maman mu hankalinta yana can, kuma tana waigowa ta ma ta sa ihu. Saka rungume ni, mama na ta ɗauka an yanke min hannaye biyu. Hatsari ne yanke hannun akai. Kawai ni ma sai jina ne ina kuka. Duka mu uku. Haka babban yayana ya shigo ya tarar da mu, ga ni ga ma ina kuka ina ba su haƙuri. Ina ce musu ba wani abu ba ne ba, ciwo ne dai kawai.
A'a Sale, an yanke ce ba a yanke ba mamsi, duba ga yatsuna mamsi. Ina nuna mata ta gani, haka suka riƙe ni dai da ƙyar dai ina ƙoƙarin na kwantar musu da hankali. To mata ne sai ni namiji, ina taya su kuka. Haka yayana ya zaunar da mu, muka zauna dai, aka fahimta dai, suka fahimta dai a'a ciwo ne na ji. Sai da aka jima ma na faɗa mata ai karaya ce.
Faɗowa kai.
Ina faɗa mata ai ɗan buguwa ne, sannan ta fahimci karaya ce, amma dai in Allah yadda sun ce ma da wuri zan warke kaza da kaza dai. Haka dai still now bayan na warke, bayan wata 2, wata 7 ɗin nan kawai da na ƙara shigowa, babanmu yana waje alula yana jira a yi sallar magariba, za kira sallah, daga shi ke kiran sallah. Kawai ya ganna na sauko, a'a an shiga ta gefe na an dafe ni, tunda na faɗa ma baran iya tafiya da sanda ba. Kawai ya taso ya taho, aka shiga da ni ɗaki, aka buɗe sitrum ɗin gidanmu, aka zaunar da ni akan katifa. Kawai da ya fito, kawai na ce a je a kira mama na, na rasa yadda zan kalle ta. Tana shigowa tun daga bakin ƙofa da ta hango ni, kafata kan ma ta zo ma an samu bulo an kara, ga hannun a makala a wuyana.
Again.
Tana shigowa kawai sai ihu, tana kuka. Matar baban mu ta zo, mama antina ita ma ta zo, amma ƙarfin hali da jajircewa irin ɗa namiji, mahaifina kawai shi ƙoƙarin da ya iya yi, kawai da ya shigo ya leƙa ya ga da ƙafar ko babu ƙafar. Saboda haka da ya shigo ya leƙa ne ya ga da ƙafar, kawai sai ya ce alhamdulillah. Da hannun sai ya fita ya koma ya je ya kiran sallah. Kai ranar nan ta kai ce maka har ƙarfe 12 na dare mama na bata buɗe baki ba na azumin da ta kai. Ni da abin ya sama ni na ci na sha, ni na iya samun abin ruwa na sha. Faɗi da take yi ko babu sana'a a duniya, sai wannan ba ran ƙara yin ta ba.
Allahu akbar.
Ta yi kuka, ta je ta dawo, ta yi kuka, ta yi kuka. To ka san zuciyar mata da rauni, sai ta dinga ganin kaman wani ne ya ma wani abu, ko tasirin ɗaukaka da nasarar ka aka gani, ko wani kowa abin da zai zo ya faɗa mata daban. Aka zo dubiya, a'a sai abin ya zama kaman abin wasa a gun abokai ma da yan unguwa, wai wani aka ƙara kawa ya karye. Abokai na wannan su zo wannan su tafi, wai kowa abin da zai faɗa daban. Ta ce sai na daina harkar fenti. To mahaifiya ce, haka dai ne ta lallaɓa ta, na nuna mata na haƙura. Muka je gurin mai ɗorin muna mai da magana, sai yake ce mata ai, yake ce min a'a ka mata biyayya amma ba za ka fasa ba, saboda shi abin da ke gani ba wata nasara take zuwa ba ƙalubale. Shi yana ganin a nan abinci na yake. In yi haƙuri yake ban misali, ya ce yanzu kana kwance a ɗaki sai ɗaki ya faɗo ya danne ka ka karye, bayan ka warke ya ƙara faɗo ma ka daina kwana a ɗaki. Ya ce ba za ka daina ba. Shi ne mutum na farko da ya fara sa min ƙwarin gwiwa, ya ƙwarara min zuciyata a kai. To tun daga nan wannan mutumin da muka je mai gyaran karayar shi ya fara nuna min cewa a'a akwai alamun nasara, kada in sa kasawa in sa juriya. Amma dole lokacin ina ji ina gani sana'a nake yi in bar gari, ga ci gaba da nake gani na samu da kuma na yau da kullum, amma ina ji ina gani haka na haƙura. A lokacin na koyi adaidaita sahu nan na da na sai haka aka damun da shi, na karɓa, muke raba aiki da wanda na bawa, ya fita da safe na fita da yamma. Har zuwa wani lokaci bayan na warke kenan, na shafe lokaci na ɗan jinya, da na fito kuma sai na koma harka adaidaita sahu.
Masha Allah.
To saboda kwantarwa da mahaifiya hankali, yau da gobe ina yi ina samun aiki na, tunda na samu aiki ba ma sani za ta yi ba, ina bayarwa ina zuwa, ina bayarwa ina zuwa. Kuma har lokacin ina da wasu daga cikin yara, saboda haka lokacin in na je har yau da gobe dai har ta zo ta san ina wannan aikin nawa. Gashi alhamdulillah yanzu kusan a ciki in aka kalli nasara ba irin abin da ake yi wanda ban ba.
Masha Allah. To kamar muka duba akan wannan tambayar da zan ma tana haɗe da nasarori da ka samu. Na ga mostly za ka ga duk mutumin da ka ga ya ɗan fara samun aiki international, musamman a irin aikin ku da ya shafi finishing da kuma harkar gine-gine da waye da sauransu. Za ka ga za ka kira abin a matsayin nasara.
Babba ma.
Kamar an samu ci gaba, ka fita daga Najeriya ma ka fara zuwa ƙasashe. A fejinka da na duba na ga kamar kana yawan samu Samun aiki irin yankin su Nijar, kamar Chad da sauransu. Ya aka yi ka samu wannan connection ɗin? Kuma kana ga zuwa yanzu ka gina gidaje da wasu gurare a wannan ƙasashe za su kai kamar kimanin guda nawa?
To alhamdulillahi, tun a baya, tun muna tare da iyayen gidanmu, mukan je Nijar aiki, wacce ita ce ƙasa mafi kusa da mu. Lokacin ya takaita kamar irin Damagaram, Maraɗi muke aiki. To kamar da na faɗa maka, ni ma'aboci ne na son tafiya da zamani. Saboda haka mun harkar social media, ko in ce platform da muke da su, sun taka rawar gani 100% wajen haɗa mu alaƙa da ƙasashenmu na Afirka. Eh, sama kamar irin ƙasashenmu na Afirka, kamar irin su Nijar, irin su Kwadibuwa, irin su Ghana, su Kamaru, wasu duk muna tura ma'aikatanmu su je can su musu aiki, wasu ma ni na taka na je su.
Masha Allah.
Yanzu ba na mantawa, yanzu kamar a ƙasar Nijar akwai wani gari Galmi. Da yawa wasu sukan ɗauka ma, sukan ce gari Galmi ma ta zama garinmu. Haka so ka nemo ma ya kamata mu nemi wasu su yi aure a can saboda tsabar ganin.
Ya kamata ka nemo mata da
A'a, to ai akwai wasu dai suna nema a ciki. Yanda ake ganin muna yawaita ayyuka a garin. To alhamdulillah, akwai wani bawan Allah da na samu wanda ba abin da zan cewa Allah ta sanadiyarsa a garin sai godiya. Wanda wannan platform ɗinmu na TikTok, peji na TikTok shine sanadiyar haɗuwanmu da shi.
Masha Allah.
Kasancewar ma'abota ne mu, in mun yi aiki mukan nemi amincewa ko yarda ta masu gida mu ɗaura. Wani mai gidan ma da kansa yake so a ɗaura, kasancewar nan ne guri mafi sauƙi da ya biya samo mu. Yakan jima in ba mu ɗaura gidansa ba, kamar mun rena gidansa ma, ko muna ganin gidansa ma bai kai mu ɗora ba ne. To wasu da dama masu suke cewa za su ma waya, ya shi har yanzu bai ga an sa gidansa ba. Sai mu ce ya haƙuri, lokaci lokaci ne. Aikin ma wani lokacin ka zo sai ka rasa gidan da zaka sa, saboda alhamdulillah yawan ayyuka da muke da su da wanda muke yi. To sanadiyarsa yankin kamar can cikin Nijar na je ne masa aiki, kuma alhamdulillah ya haɗa ni da waɗanda suke yan uwa da yan garinsu. Har gobe duk aikin da na samu a garin ban yi ma sai na sanar da shi.
Masha Allah.
Zan ce masa gashi mun samu aikin wani, zai ce ku yi. Alhamdulillah, kuma sai ka ga Allah ya ka da mutane manya masu alkhairi ta wannan ɓangarorin. Me masu alkhairi?
Masha Allah.
Ba wai wanda zai ɗauki kuɗi ya baka shine, wanda zai taimaka maka da shawarwari da supporting da ƙoƙarin ganin ya za ka ci gaba. Kuma musamman a yankunan, idan ina kallon wasu gidaje da muka gina da yanayin wasu ci gaba da muka zo da shi, dan akwai yankin da muna aiki, 'yan kallon da suke zuwa, 'yan hoto ma in baka rufe gida ba, ba su baka kai aiki ba, ba za su baka kai aiki ba.
An samu background.
Dan sosai ma kuwa, dan a sanadiyarsa kaɗai ina jin a iya wannan shekarar da muka fita akwai gida da ya samu mun hawa biyu wanda na yi alkawari zan gina shi cikin wata 6, duk da mun fara shi lokacin ruwa, kuma Allah ya taimake mu mun gama shi a ƙasa da wata 6 da kwanaki.
Masha Allah.
Wanda iya gidan nan, daga kama kan kayan aiki da muka siyo musu da kuɗin aikinmu, idan aka juya neran nan zuwa neran Najeriya, an kashe kuɗi a gidan nan kusan kimanin miliyan 180 zuwa 200.
Masha Allah.
Daga kayan da muka siyo mu zuwa kuɗin namu aikin.
Masha Allah.
Kuma har gobe in na kalli wani gidan ma tsaye, nakan ji daɗi na ga wai a kamfani na aka yi wannan gidan, wanda a baya ban taɓa tsammani haka ba, kawai mafarki ne wanda za a iya cewa ya tabbata. Na kalli tsayuwar gidan da shi kansa yadda gidan ya kasance, abin yana mun farin ciki sosai da sosai. Tun daga nan gida Najeriya ma ina ganin wasu gidaje da muka gina, kuma alhamdulillah mutanenmu da suke zaune 'yan Najeriya a wata ƙasar, mun samu dama ta ɓangaren su sosai wacce ba zan iya faɗa maka ba. Akwai irin su Alhaji Ibrahim, a kusan ya zama kamar wakilin mu ma a Saudiya. Da ɗan Saudiya ya ga aikin mu, su ne ƙarfin ma wasu lokacin da muke wa aiki, tunda wani ya ba wa 'yan uwa aiki, wani ya ba makusanta bayan nan bai ji daɗi ba. Kullum kuma yana bibiyan mu, dan wani zai ɗauki aiki ya baka, ya ce shekara ɗaya biyu yana kallon ka, yana bibiyar ka. To alhamdulillah, duk sanda muka samu aiki wani a can ma mukan ce akwai wane namu, ga nan ba ka je ka same shi ku yi magana, ya tabbatar mana da kai ya san ka ko wani abu, kuma ya tabbatar maka gashi nan kana ganin sa, ka gashi zamu mai aiki. Yan Najeriya da ke zaune irin ƙasashe irin su Ingila, irin su Kuwait, Dubai da makamantansu. Alhamdulillah, gaskiya platform ya taka rawa, don idan na zauna na buɗe Waɗanda suke ganin ayyukan mu, akwai inda ake buɗewa a TikTok. Duk posting inda yana kan samu ƙasa 15, 20 wanda za ka samu akwai yankin United Arab, irin su Dubai, su Kuwait, su Qatar. Ka gane ko? Irin a ɓangaren ka samu irin su America, Ingila, duka in ka iya duba za ka gani akwai inda in kai posting, banda su Afirka irin su Algeria, su Libya, su Cote d'Ivoire, duka ana gani. Kuma hakan yana mun daɗi gani, sai in ji ni kamar ni na je ƙasashen ma. Tun da gashi za a gani kaso 9, kaso 10 cikin 100, kaso 6, kaso kaza sun kalli aikinka a ƙasa kaza. Gaskiya ba abin da za mu ce wa platform kaman kafafen sada social media irin na TikTok da muka yi amfani da su wajen isar da ayyukanmu da nuna bajintar mu, kuma da ƙara taimakonmu wajen ganin wani sabon abu da ya shigo da za mu kalla mu nazarce shi domin mu kawo shi gurinmu.
Masha Allah.
Gaskiya mun samu nasara ta wannan ɓangaren 100%.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda aka ce, duk abin daɗi ko?
Laifin daɗi ƙarewa.
Laifin daɗi ƙarewa, yau wato karin magana ne ya ɗauke. Saboda yanayin lokaci muna ƙoƙarin tsayawa nan gurin, amma a ƙarshe ina son zan baka dama.
Na'am.
Kowane baƙo na kawo nan nakan ba shi dama a cikin mutanen da suka taka rawa a rayuwarka. Ina son ka bani mutum uku, ka faɗi alherin da suka yi ma, ka yabe su, domin in suna da rai ko sun mutu, wanda ya san ka ya san su ya tuna cewa sun ba da wani mataki a wurin zaman ka mutum.
To.
Kana da wannan mutum uku?
Gaskiya ina da su.
Na'am.
Ina da wannan mutum uku. Kuma kusan duk wasu, mutum na farko dai wanda kowa shi yake yabawa.
Na'am.
Mutum na farko shine mahaifina.
Masha Allah.
Wanda shi ya fara ɗora ni a layin sana'a. Kuma na zauna a ƙasansa tun a kasuwa haka a aikin mota. Kuma ya ban training dai da horo wanda wani lokacin ma sai ka ji shi, sai na kan ji shi ina yaro kamar ƙiyayya. Wanda sai yanzu in na tuna wani abu da mahaifina ya mun wanda nake ƙara gode wa Allah. Har kullum bana manta wani karin magana da ke faɗa min, ya tashi magana ya ce, "Wane, ka yi haƙuri, na zama maka ɗan autan fuka-fiki." Na ce mai, "Me ɗan autan fuka-fiki?" Ya ce shi ne ƙaramin da zai fito bai kai a tashi da shi ba, kuma bai bari babba ya tashi ba. Yake ce min in Allah da wata rana za ka yi tashin da za a yi mamaki. Ban yi kuɗi ba, amma dai alhamdulillah yana cikin rufin asirin Ubangiji.
Masha Allah.
Sai mutum na biyu wanda na fara haɗuwa da shi a rayuwa, akwai Hajiya Habiba. Akwai matar wani custom da muka taɓa mu'amala da ita, wanda sanadiyya aiki ne, wanda mu'amala ta da ita har ta kai ta ban ƙanwata na aura, kuma kusan aikinta ma ya ban dama wajen gogar da ma'aikatanmu.
Ka aura ɗin?
To ai shi komai na Allah ne. Auren ne Allah bai kawo ba. Amma dai mun yi hurɗa ta arziki wanda ba na manta a kalmar ta wani abu ɗaya. Idan muka ɗan samu akasi, takan ce da ni, "Salu, kada ka ga fa na ɗauki aiki na baka. Duk aikin da ka ga na baka kan na san ka ina da masu yi min. Saboda haka ina baka ne don ka ƙaru."
Masha Allah.
Na gamsu ta bani don na ƙaru, kuma bata taɓa baƙin ciki da ƙaruwar da nake yi ba.
Masha Allah.
Wanda mutum na uku wanda ba zan manta ba shine mai gidana.
Na'am.
Har gobe da shi nake shawara ta dukkan rayuwa. Ya yi haƙuri da ni a harkar sana'a, kuma ya koya min sana'a, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, ya ban shawarwari ta ɓangare na rayuwa da dama. Sai akwai mutane wanda a taƙaice zan faɗe su. Akwai Alhaji Umaru a Nijar, a ƙasar Nijar, a ƙasar Tawa, a wani gari Galmi. Gaskiya ya taimake ni wajen gyara kariya da ci gaban rayuwa.
Masha Allah.
Saboda shi yake kira na ma, shi zai neme ni ma, me yasa baran zo ba, ga wani za a mai aiki, ga kaza ga kaza. Gaskiya wayannan mutane uku zuwa huɗu baran taɓa manta da su a shafin rayuwata ba.
Masha Allah.
A cikin irin taimako da suka yi min na zama mutum, na kaiwa matakin da nake kai.
Masha Allah. To yanzu misali, na san masu kallon mu za su so su ji irin kamar za a iya cewa side abubuwan da ka yi misali. A zuwa yanzu kafin mu rufe, kafin ga Home Decors, ka yi kana tunanin akalla kun yi finishing ɗin gidaje za su kai nawa? Kuma kamar yadda ka faɗa a farkon magana ka shine ga abin da kake yi, ka gane? Ka yi bayani a kai, amma menene abin da kuka fi specializing wanda yanzu misali Wanda ya ji wannan interview ɗin yana so ya hulɗa da ku, menene irin ayyukan da gadan-gadan su kuka sa a gaba su kuke?
To, tambayar ka dai ta farko, in ka ce misali gidajen da muka yi finishing, gaskiya ba zan iya tantancewa ba. Saboda da ca kai ma a garin Kano ko ka ce a garin Nijar ko a Jigawa. Saboda abu ne nan ka kalla mun yi shekaru muna yi. Amma dai in na ce maka kai mun ma taɓa lokacin da muka yi wa masu gina ka siyar aiki, wanda mutum ɗaya ma ka ba mu aiki gida biyar, kuma kan mu gama yana jiran mu da wasu aikin gida huɗu, biyar. To akalla dai na ce maka gida 200, 300, 400 ma ta yiwuwa na faɗa ma ba daidai ba. Kuma abin da muka fi ƙwarewa a kai, duk abin da ya shafi harkar gini ba abin da ba ma yi. Kamar yadda na faɗa maka, muna zana gida. Idan zanen gida za ka bayar a ofis, in ka zo ofis ɗin za ga wanda suna nan da kwamfuta, aikinsu kawai ka biya su zana ma gida. Muna da injiniyoyi, akwai wayanda ma kusan muna tare da su suka karatu daga cikin kamfaninmu. Mun kalla duk dan kan tafiya ta ban mu zamani ya ban mu a baya. Muka ware kusan mutum biyu zuwa uku wayanda 'yan kamfani ne, da taimakon Allah da nasu da iyayensu da kamfani suka karatu, wanda sun karanta harkar gini. Idan kana da masu gininka, muna zuwa mu maka site supervisor, mu dinga zuwa muna kulan ma da yanayin aiki da tafiyar aiki da kuma accuracy, ya za a kamata aiki daidaita, mai aiki mai za a yi. Sannan muna gina gida tun daga ƙarƙashin ƙasa har zuwa gamawa. Amma dai alal hakika tambayar da kai mun ita kuma, abin da na fi so abin da muke yi, maganar Allah yana son harkar finish. Saboda idan ana gini gida, za ga nakan sa ginin gida a fejinmu, ko nakan sa shi kaman idan an sa shi sau biyu, sau uku, in Allah da an yi finishing ɗinsa kuma za a sa shi sau biyar, sau shida. Saboda ba yaban kai ba, gaskiya mun iya finish. Eh, ba yaban kai ba. In dai ka je kai searching Kafin Home Deco a TikTok, kai abin da zaka gama abin da ma yafi da shura a ƙasan fejin mu da farko farko, kafin mu zo mu ɗauko salon tun sanda aka fara aiki ana bidiyo ana sawa har gamawa. Malamai sai ku dinga zuwa kuna ɗauko gidajen da aka yi na tura a ƙasar waje kuna sa a fejin ku.
Mutane ke faɗa.
Mutane, wannan ya shahara a comment ɗin mu da. Amma yanzu abin da ya fi shura a fejin man ka duba, Kafin ga ikon Allah, sai kuma Kafin ga duniya ne. Wannan kalmar gaskiya wani lokacin ma akwai lokutan ma da ni in na zauna ma ina kallon comment ma, wani comment ɗin na gan shi sai na ji kamar ne kuka.
Allah sarki.
Saboda yadda yake samun jin daɗi a cikin raina. Amma batun gidajen da muka gina, ko a halin yanzu ina jin a cikin garin Kano kaɗai muna site takwas. Yanzu haka Abuja akwai gidaje na fire service da aka siyar a can Area 10. Yanzu haka muna aiki Abuja.
Masha Allah.
A Area 10 muna aiki a Gwagwalada. A yanzu haka kuma muna aiki a garin Nijar, muna aiki a Tawa, muna aiki a Galmi, muna aiki a Maradi, sannan akwai aikin da muka yi a Tasawa.
Masha Allah.
Yanzu haka muna aiki akwai aikin da muka gama muna da ƙarar shi a birnin Kebbi. Muna aiki, mun yi aiki Kamba, akwai aikin da za mu ci gaba da shi Jega.
Masha Allah.
A takaicen takaicewa muna kenan. A kuma can Ivory Coast akwai zanen da mun gama shi, zan dora maka shi ka gan shi, amma mun posta shi gidan da za mu fara in Allah yadda muna sa rai a watan 7 za mu fara gina bene mai hawa biyar, hawa huɗu kenan, har plate ɗin ƙasa hawa biyar. Za mu gina family house a Ivory Coast, a babban birnin a ƙasar Cote d'Ivoire insha Allah.
Masha Allah.
To kaga batun gidajen da muka gina suna da yawa.
Allah ya
Mu kanmu wanda muna kuma abin da na riƙe ma, muna gina gida mu saida. Duk da shafinmu bai shahara akan sanya gidajenmu na siyarwa ba, saboda mun fi tallata aikinmu. Mu ma in mun gina mukan kira wa'anda aikinsu su tallan gida su siyar.
Siyarwa. Kuma ku ba su.
Yawwa, akwai manyan kamfanonuwa a Kano, mu ba su su ma hanya abincin su ne su yi mana talla su saida. To kaga gidajen da muka gina ko iya namu suna da yawa.
Masha Allah. Na san akan samu wani yanzu misali ya ce yana son yadda zai iya hulɗa da kai, saboda wani baya TikTok ko zai iya ganin bidiyon Facebook, YouTube, Instagram da sauransu. Akwai lambar waya ko address ko wani abu da za ka iya bayarwa wanda za a iya magana da ku kai tsaye?
A sosai da sosai. A da fari dai address mu muna nan zuro, muna kan titin Zuro a garin Kano, A kusa da Shoprite akwai ofis ɗinmu, number A9 Prime Hope Plaza, Zoo Road, Kano. Muna jikin gidan man AY Mai Kifi, opposite Maika 7.
Masha Allah.
A number wayar mu kuma ta ofis kai tsaye ta kamfani ita ce 070 33 77 77 16. Wannan ita ce number wayar mu, ko kuma a zuwa ishe mu kafa da kafa a ofisin mu da ke kan Zoo Road cikin garin Kano, ko kuma a ajiye mana sako a email mu kafingahomedeco@gmail.com. Insha Allah za mu buɗe in Allah da kuma za mu mayar, ko a neme mu a TikTok kai tsaye.
Masha Allah. To menene babban burin wannan kamfani zuwa nan gaba?
To, alhamdulillah, babban burinmu a wannan kamfani shine bai wuce mu ga mun yanke talauci da kuma ƙarancin rashin aikin yi da muke fama da shi na matasa ba. Ni a matsayina na wanda nake jagorantar wannan tafiyar, ba ni da buri irin na ga yau mun rage raɗaɗin rashin aikin yi da muke fama da shi a Najeriya. Saboda in ka kalla shekara 5 da suka wuce, ma'aikatan mu ba su fi mutum 10 zuwa 20 ba. Kawo yanzu kuma na da ma'aikata 100. Yanzu haka akwai kamfani namu na fenti da ake tsaka da ginawa yanzu haka da muke magana da kai, kuma wanda insha Allah nan da wasu 'yan watanni zai fara aiki, wanda in Allah da shi ma zai ɗebi wasu sababbin ma'aikata tare da wayanda suke ƙwararru a wannan ɓangaren.
Masha Allah.
Burin kuma na biyu shine mu ga abubuwan da ake gani a nesa da gine-ginen zamani, mu ga sun ƙara matsowa kusa gare mu, ana iya samun musu a garuruwanmu. Wannan shine babban burin kamfaninmu, shine kullum abin da muke zama a kai, ya za mu ƙara ba da dama ga wasu mutane domin su ƙara zama mutane, kuma ya za a yi ginin da muke gani a wata ƙasa a sha'awa ya zamana za a fara gano su a ƙasashenmu Najeriya, a arewacinmu na Najeriya a gansu kuma ana sha'awar su, muna zuwa muna yin su a kowane gurare. Gaskiya ba mu da burin da ya wuce wannan burin.
Masha Allah. To masu kallon mu, na san abin da kuke jira kawai ku ji shine ban tambaye shi ba wani irin nasarori ya samu a cikin wannan sana'a a tun daga lokacin da ya fara, wato za a iya cewa sana'ar fenti, tunda za a iya cewa a cikin sana'o'in da kai ita ce zan iya cewa tafi baka kuɗi, ta kuma fi baka connection da wasu abubuwa makamantan haka.
Ta fi kowace
Ban sani ba ko za ka iya gaya mana irin kaɗan daga cikin nasarorin da ka samu.
To, alhamdulillah ciyaman, duk wani abu da ake iya kalla a matsayin nasara, to alhamdulillah zan iya ce maka wannan sana'ar tawa ta ban shi.
Na'am.
Menene nasara a matashi kamar ni? A ce ka yi aure, ka gina gida, kana da aikin yi, kana da motar hawa, babu wanda ban ba. A sana'an nan tawa da kake gani, na riƙe ta sana'a kuma alhamdulillah na ci ribarta.
Masha Allah.
Sanda ma na gama gina gidana ma ni ban samu wacce zan aura ba. Ban ma kai ga batun aure ba. Kaga nasara ce wacce take wa matasa 'yan uwana wahala. Wani har ya zauna a haya, to ni kan ma na kai ga auren ma na gama gina gidan. Na gama komai ma ban ma fara neman matar ba.
Masha Allah.
Na mallaki motoci na wani hawa guda biyu lokaci guda. Da kuma babura guda biyu bayan na yi aure.
Kafin ka aure.
In ana batun nasara, na mallaki lokaci guda na yi aure, ga matata a cikin gidana na kaina, wanda na gina shi tun ma ban da tun ma ban fara neman auren ba.
Na'am.
Na mallaki motoci guda biyu da babura guda biyu wanda duk ake aiki na da na kamfani da su.
Na'am.
Na hau ɗaya, ɗaya an mata bana kamfani wanda ta ce da kuɗi na na siye ta. Ga mashina guda biyu da ake hawa da na aikin kamfani.
Masha Allah.
Sannan na yi aikin umara. Sanadiyar aikin nan na je ƙasashe.
Alhamdulillah.
Tun daga kan ƙasashenmu na Afirka da na shiga, na sauke ƙafata a ƙasar Qatar. Na je Qatar, na yi umara, so na yi aure, na haihu.
Masha Allah.
So kuma babban nasarar ta taimake ni wajen karatu, kuma abin da nake so a raina na cimma, na ga na janyo tsiran matasa a raina. Don a taƙaice zan faɗa mana wannan ba wai da alfahari ba, ina son 'yan uwana matasa su sa a ransu. Ni da Allah ne mai alkawari na wani adadin kuɗi in yaban su zuwa wani lokaci, ni kuma zan shirya da wasu matasa. Ya bani kuma na shiryar.
Alhamdulillah.
Ya bani ni da Allah.
Ban gane, ban gane ba, ban gane ba.
Misali, kamar wata buƙata ta taso mun, na roki Allah, na ce Allah in ka cika mun abu kaza zuwa kaza, Ni kuma ne alkawari zan nemi matasa guda biyar na mai da su mutane ta hanyar sana'a. Na tabbatar na janyo su jikina, ba su tafi suna shaye-shaye da rayuwa ta rashin sanin me aka sa a gaba ba. Ni da Ubangiji na na roƙa, kuma yi mun, kuma na cika wannan alkawarin.
Ya baka kuɗin?
Ya bani abin da nake nema na lokacin, kuma ni ma na cika wannan alkawarin.
Allahu akbar. To me sirrin? Wace addu'a ce kai a wannan lokacin ko me?
To ai daga cikin abin da mutane suke faɗa, malamai suke faɗa, ai tawassuli da wani aiki mai kyau. Ai abin da ke damun society ɗinmu, shaye-shaye, rashin aikin yi, tumasanci, jagaliya ta harkar siyasa. Ni kuma Allah ya sa na taso bana cikinta. Ina da sana'a, ina da wata buƙata. Da akwai hidima da ake yi wa iyaye, wata ibada, wata me. Ni dai na kalli wannan a matsayin wani babban aiki na alkhairi, ka janyo wani ka mai da shi mutum a jikinka. Saboda haka ne wa Allah tawassali da shi cewa in dai ya cika min burina na kaza zuwa lokaci kaza, ni kuma zan nemi mutum biyar zan janyo su jikina, a cikin kuma wannan kuɗin zan mai da su mutane. Allah kuma ya cika min, nima kuma na cika.
Masha Allah.
To kaga wani buri ne.
Gaskiya ne.
A kusan buri shine duk abin da ake yi na kuɗi zan iya yin sa, kuma ba abin da ya fi min daɗi yau in ka shiga site gaishe ka ake, ba don kana son girmamawa ba, sai don wasu mutane ne da suke cin wata gajiya daga wata gajiya kai ma da ka samu.
Masha Allah.
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, da haka muke kawo ƙarshen tattaunawar mu da shugaban kamfanin Kafinga Home Deco, kamar yadda kuka tattauna mu da shi a cikin shirin Rayuwata. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan shirin namu mai albarka, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin in mun sa ka riƙa ganin complete interview ɗinmu a YouTube. Kada ku manta kuma inda muka fi saka shirinmu shine wato kan Facebook, Instagram, TikTok, a kowane social media platform za ka iya samun dama da za ka iya ganin shirinmu. Wanda kuma ke da wani shawara ko wani abu da yake so ya sanar da mu, zai iya mana magana ta DM ko kuma ya duba lambobin wayanmu da muka ɗora a kan social media platform ɗinmu, sai ya turo mana saƙo ta WhatsApp. Sannan waɗanda suke so a sa su a cikin group, muna da group na WhatsApp wanda muke saka mutane wanda suke so su riƙa kallon shirye-shiryenmu da mun ɗora, ya zama na cewa su ne mutane na farko da suke fara gani. So za ku iya ɗaukar lambar wayar mu ku mana magana ta WhatsApp. Insha Allah za mu yi adding ɗinku a cikin group na Tubeless Media Concept Rayuwa ta Talk Show insha Allah. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son kai sallama da masu sauraro.
To alhamdulillah, kafin na yi sallama akwai shawara da nake so na bayar wa 'yan uwana matasa wacce bata wuce minti 1 zuwa 2 ba. A shawara ta shine duk ɗan adam ya zama yana da manufa na wani abu da ya sa a gaba na rayuwa. Ya zamana kana da map route. Shine me nake nufi? Ya zamana kana da wani abu da ka sa a gaba wanda kai focusing a kansa, shi kake so ka cimma. Kada ka taɓa da yadda ka yi rayuwa ta rashin manufa. Duk wanda yake burge ka, in ka je ka zauna da shi, akwai wahalar da ya sha kafin ya zama abin da ya zama. Kada mu yadda kullum mu ƙare a cikin harkar tumasanci da tura motar siyasa ta tashi ta bule mu da ƙura. Mu yi ƙoƙarin wajen rungumar sana'o'inmu na hannu da ɗaukansu a matsayin sana'a, ko ya take, in Allah da za mu yi nasara. Duk ƙanƙantar sana'a, in dai ka riƙe ta a matsayin sana'a, ka riƙe ta sana'a, za ta maka riga, za ta maka wando, kuma in Allah da wannan za ta maka riga, za ta maka wando. Ko ya abu yake da kasa a gaba, ko ya yake ka kalle shi, akwai hanyoyin da ake bi a ciki a faɗaɗa shi, ka kawo harkar zamani a cikin harkar ka, shine babbar harkar nasara. Ina ba mu shawara akan wannan, ina mana fatan Allah ya mana nasara. To wassalamu alaikum wa rahmatullah. A nan ina muku sallama, ina kuma sa ido, insha Allah sai mun gan ku a cikin pejin mu na Kafin Home. A gurguje kafin na rufe, ina so na ƙara sanar da 'yan uwa da abokan arziki, kamar yadda na faɗa muku, muna sai da wallpaper a nau'i kala daban-daban, tun daga wallpaper wacce ake sa kama daga shagunan sana'a, gidan hoto, gidan abinci, irin wallpaper da ake sawa a ɗakin yara masu cartoon da sauransu, da sauran wasu nau'ikan kayan decoration. In Allah da za ku same su a Kafin Home Deco. Da ya kuma 'yan uwa abokan aiki, in kun zo ofis ɗinmu da ke nan Zoo Road, Kafin Home Deco, in Allah da za ku same su.
Kai tsaye, ko kuma ku duba a shafin a pejinmu na TikTok a Kafinga Wallpaper and More. In Allah dan kun duba Kafinga Wallpapers and More, in Allah da ku samu wallpaper da ire-iren kayan decoration da muke kawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Rayuwata, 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 rayuwata,